ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar. A yau mun yi 15, mun shiga daren 16 a watan Shawwal. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1443, daidai da 15 ga watan nawa ne? Watan biyar, miladiya suka ce tana da shekara 2022. A yau maudu'in kuma tattaunawar takenta ita ce manhaju jama'atul ikhwan, manhaji da da'awa ta yin ikhwan. ‘Yan ikhwan wanda aka yi sanin su da al-ikhwanul muslimun a mataki na duniya, wanda sukan caccanza ma kansu sunaye a waɗansu ƙasashen. Ba lalle ba ne a ƙasarku ko a garinku ya zama suna kiran kansu da ‘yan ikhwanul muslimun. Wata tahiya ce ta bid'a wadda ta saba ma manhajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da magabata da kuma malamai na gari, wadda wani mutumin da ake kira Al-Hasan al-Banna ya kirkiro ta ba da dadewa ba, dan miladiya tana da shekara 1928 aka kawo ƙungiya. An fahimci wannan? Idan kaga zuwa yanzu ba ta yi shekara 100 ba, idan kaga sabuwa ce. Shi wanda ya kirkiro ta, Alhassan al-Banna, asulin kafa ta, an kafa ta ne wai da manufar dawo da khalifancin musulunci bayan addaular Uthmaniyya ta ruguje, da suka ce bar su kafa wannan ƙungiya domin su dawo da wannan khalifanci. Amma shi Alhassan al-Banna din, madugu uban tahiya, asulin shi sufi ne hassafi, ɗan ɗariƙar hassafiya ne, wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙun sufaye. Kaga tun daga nan ya gabata ka sami alamar tambaya. Yadda ka san ɗan ɗariƙar Tijjaniya a nan da sufanci, to haka Alhassan banna yake ɗan ɗariƙa ne hassafi. Yadda kuka san da yawa daga cikin sufaye da maimaita baituka da waƙe na shirka, haka Alhassan banna yake maimaita su, yake rairaya su. Yadda kuka san sufaye da ziyartar kaburburra a je a yi bid'o'i da shirka, haka Alhassan banna yake irin waɗannan aba. Yadda kuka san sufaye suna maulidi, to haka Alhassan banna ɗan maulidi. To amma shi ne ya zo ya kawo wannan tahiyar wadda yake cewa wai tahiya ce, da'awa ce, kuma siyasa ce, kuma basufiya ba salafa. An fahimci wannan? Waɗannan duk ababen da muke gani, Wanda yake da ja ko musu a kansu yana da ‘yancin ya yi ƙalubalen mu tun daga yanzu da muke magana har zuwa ƙarshen rayuwarmu. An fahimci wannan? Saboda ina so mu dunkule muhadarar yasa za mu rinka bayanan ne a dunkule. Idan muka ida, zan ga sunayen littattafai wanda ɗalibin ilimi zai iya komawa ya duba don ya tabbatar da gaskiyar maganar da muka faɗa. ‘Yan ikhwan ɗin nan, malamai suna kasafta tahiyarsu gida uku. Akwai ‘yan banna'iyya wanda ake jingina su zuwa ga mai Alhassan al-Banna. Su banna'iyya sun yi kama da waɗanda aka yi sani da ‘yan Islam modern, ‘yan wayayyen musulunci, wanda za ga musulunci ne amma da salon wani boko-boko, ana da ɗan sassauci akan waɗansu ababe, sannan ana ƙoƙarin matso fasikai da sauransu. An fahimta? Wanda za ga su da tasahuli yake so in ce. Wannan sun yi karkata ga tahiyya ta Alhassan Albanna. Sannan ɓangaren su na biyu, ita kuma jama'a ce mai zahi, wanda su kuma an yi sanin su da matsalolin kafirtar da shugabanni, da kafirtar da al'ummar musulmai, da kafirtar da mujtama'at, society na ainihin al'ummar musulmai, wanda su kuma galibi su malamai suka yi kira da 'yan ƙutubiyya, wanda galibi su kuma sun yi tarbiyyantuwa ne kan littattafan Sayyid Qutb, irin su Fi Zilalil Qur'an, irin su Ma'alim fi Tariq da makamantansu. Galibin mutanen da kuke ganin suke da'awar jihadi a yau, 'yan makaranta ne na 'yan ikhwan ta wannan ɓangaren kutubiyya. Za ga littafan suke karantawa, littafan Sayyid Qutb suke karantawa, suna jinjina mai, sukan ce mai shahidi da makamantan shi. Wadda akwai jama'ar su ta uku, wadda ita kuma jama'ar su ta uku ɗin nan ita ta yi hatsari don yi sun yi kama da Ahlus Sunna, wanda su ne 'yan sururiya. An fahimta? Wanda Muhammad Sururi ya kirkiro ta. Su za ka ga a ɓangaren asma'u wa sifat da matsaloli da yawa na babin tauhidi, za ga su da Ahlus Sunna suna ittifaki. Da haka za ka isko ɗaya daga cikinsu zai karantar da usulul thalatha, zai karantar da Kitabut Tauhid, zai iya karantar da al-aqidatul wasitiyya, zai iya karantar da al-aqidatul tahawiyya. Amma so da yawa idan kana so ka san su, to akwai alamomi da salo wanda ake zahin gane su, wanda za a gan su a babin siffa, za ka gan su da gemu, a babin tuwa za ga sun ɗage wando. Amma galibi musamman a ƙasashenmu, idan kana so ka tambaye su ka gane su ko ka auna da'awarsu, ka jarraba su a babin yi ma shugabanni biyayya da ɗa'a, da salon da ake ma shugaba nasiha, da yadda idan shugaba ya kuskure ake mu'amala da shi, za su yi bayyana gare ka a wannan ba. An fahimci wannan? To a dunkule za mu zo mu ga waɗansu siffofi da waɗansu manhaji da wani salo na da'awa wanda 'yan ikhwan malamai suka ce waɗannan ababen ba manhaji ba ne na Ahlus Sunna. Da haka ba sai mun kira ma sunan kowa ba a ƙasashenmu, ba sai mun kira ma sunan kowace ƙungiya ba. Za mu ga ayyuka ne da aƙidu da manhaji da kanka sai ka auna. Ba mamaki kai ma kana ciki baka sani ba, ba mamaki ƙungiyar ku na ciki, ba mamaki akwai wanda kake mu'amala da su wanda suna ciki, sai kai makanka hukunci, ba sai mun kira sunan ba. A yanzu da nake magana, littafin da yake gabana shine Jam'u Shatat fi ma kutiba anil ikhwani min mulahazat. Littafi ne wanda Abdullahi ibn Muhammad ibn Hussein ibn Saghir an-Najmi shi ya rubuta shi. Wancan babban malamin Ahmad ibn Yahya an-Najmi shi ya saka hannu akan wannan littafi, ya jinjina mai, Ya yi wasiya ga cewa ɗalibai su karanci wannan littafin, a karantar da shi, saboda ya tattaro manhajin Ikhwan da ababen da malaman sunna suke musu inkari. Da haka za mu ɗauko kanun labarai na mu'akhazat da mulahazat ɗin da malamai suka yi magana a kansu. Za mu fassara su kuma mu alakanta su da ƙasashenmu da muke rayuwa a ciki. Malamai na sunna suka ce babi na farko da 'yan Ikhwan suka saba ma Ahlus sunna a kai shine za ka same su suna da sakaci a wajen karantar da tauhidi da kira zuwa gare shi. Shirka ba su cika matsawa ba akan wa'azi kan shirka. Wa'azi kan shirka kuma muna nuhin na dalla-dalla, ba wai ka zo ka yi muhadara a dunkule ka ce hatsarin shirka ka wuce, ko ka zo ka yi muhadara a dunkule kan tauhidi. A'a, sai ka feɗe biri tun daga wutsiya har me, har zuwa ga ƙirji ko har ga wuya. An fahimci wannan? Shi yasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah da ya zo ya rubuta Kitabut Tauhid, in ka kalli farkon sai ya bayani kan falalar tauhidi da darajar tauhidi da abin da ya zo game da shi a dunkule, amma da ya ƙarasa gaba sai ya fara fashin baki. Sai ka je yana magana kan laya, ka je yana magana kan guru, ka je yana magana kan bauta ma malamai, ka je yana magana kan al'asma, ka je yana magana kan as-sifat, wato bayani kan tauhidi dalla dalla. Amma bayani a dunkule, duk ko ɗan ɗariƙar da kaya da ɗan bid'a ne, za ka je yana magana kan tauhidi a dunkule, za ka yi suna magana kan shirka a dunkule, amma a fayyace kuma a yi magana kan shirkar da take cikin wurin da kuke rayuwa, ba mai maka wannan a duniya sai 'yan salafiyya. Shi ya za ka ji Ahlus sunna, 'yan salafiyya, za ka suna magana kan bautar shehinai, za ka yi suna magana kan tawassuli, za ka yi suna magana kan yi ma shehinai sujada, za ka yi suna magana kan kiran wani da roƙon wani wanda ba Allah ba, za ka yi suna magana kan yankan dabba saboda wani wanda ba Allah ba, za ka yi suna magana kan laya, za su yi magana kan guru, za su yi magana kan ruƙiya ta bid'a, za su yi magana kan ruƙiya ta shirka. Komai a fayyace dalla dalla za ka ji ana magana. To wannan yan Ikhwan za ka suna da raunin karantar da tauhidi da karantar da littafan tauhidi, musamman 'yan kutubiyarsu da 'yan bannaiyarsu. Za ku kuna da'awa kun ci shekara 10, ba mamaki kana agaji, amma ko Usulul Thalasa ba taɓa koya ba, ba taɓa koya maka Kitabun Tauhid ba, ba taɓa saka maka littafin aqida irin su Usulus Sunna, irin Sharh Sunna na Imam Barbahari, littattafan da za su karantar da kai madara da aqidar Ahlus Sunna ba a koya maka ko ɗai. Amma mi ake ɗura ma? Kawai kishin addini kawai. An fahimci wannan? Za ku ga yin Ikhwan ba su damu da kiran mutane ba zuwa ga tauhidi, sannan da yaƙar bid'a. Hasuli ba suna faɗa ne da malaman da ke faɗa da bid'a. Dan Al-Hasan al-Banna tunanin shi shine ya ce da ta'awun fi mattafaqna alai wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fi. Ka'idar shi ke wai mu yi taimakekeniya kan abin da muka yi ittifaki a kai, amma inda muka saba ma juna to kowa ya shiru akan ɗayan a ƙyale. Shi yasa suke da mai attajmiyya, haɗa mutane. Za ga a tahiyar yan Ikhwa mutum zai ce maka shi Ahlus sunna ne, amma ya ga damar in zai yi wa'azi ya gayyato ɗan dakika. An fahimci wannan? Ya ga damar in zai je ziyara ka ga yana ziyarar malaman bid'a wanda kai da kanka ka san waɗannan ba sa cikin Ahlus sunna. Za a rinka kai musu ziyara, za a rinka ƙarshen ta a ba su wa'azi, kuma ƙarshen ta a rinka ce muku ai musamman idan wani aiki ya taso na addini sai a ce to tun da aiki ne da ya shafi dukkan musulmai gaba ɗaya, da aka ba bambanci tsakanin ɗan ɗariƙar Kadiriyya da Tijjaniya da Ahlus Sunna Da sufaye da dukkan nau'ukansu da sauran aƙidu duka a haɗu kai. Kuma za ka yi suna ce ma magana kan 'yan bid'a a cewa ɗan ɗariƙa ne, ko raddi kan ɗariƙu a ce Tijjaniya kaza, naqshbandiyya kaza, ko 'yan tabligi kaza, sai su ce wannan ma raba kan al'umma yake. Dan daman su manuwarsu mice ce isa ga kujerar mulki. To wanda ya shigo siyasa yana so ya isa kujerar mulki, kaga idan ya tsaya ta cewa wani dan bid'a ne, wani Ahlus sunna ne, wani zindiki ne, wani mushriki ne, me zai faru? Akwai wanda za su janye. Da haka to za ka ba su magana kan ɗariƙu, suna ma kyamar haka. Kun ba ga suna magana kan yan bid'a, ko su nuna ɗan yatsa ga wani malami su ce wane yana da aƙidar banza, a daina sauraron shi, ba su yi haka. Wannan abu na aibi na farko kenan da malamai suka lura da shi akan Jama'atul Ikhwan, wanda wannan babu ko shakku sun saba ma tahiyar Qur'ani akai, kuma sun saba ma tahiyar sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shari'a da tauhidi ya ware kira a Makka, shekara 10 na farko tauhidi zalla ne kayan sallah ba sauko. Annabi har yana numfashin ƙarshe a magagin mutuwa sallallahu alaihi wasallam yana kare tauhidi da bayani kan tauhidi. Da ya tura Mu'adh ibn Jabal zuwa ƙasar Yaman, yace falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Yace da'awarka ta farko kira ne zuwa ga tauhidi. Sannan Allah yake cewa me? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. Dukkan annabawa sai da Allah ya ce su kira zuwa ga tauhidi. Amma malaman Ikhwan wa'azin su bai kuce babuka kamar haka ba. Duk wa'azin da ke tara jama'a ya sa kowa ya soka jama'a su matsoka, to irin wa'azin su kenan. Shi yasa za ga sun yi wa'azi kan zamantakewar aure da sha'anin mata. Duk malamin da kaga bai magana kan tauhidi, bai tsoratarwa daga bid'a, bai tsoratarwa game da shirka, wa'azin shi kullum wa'azi kan mata da kissoshi. Don ka kamo mutum sai ka ya ce wani yayi kaza, ko wanda ta yi kaza, ko an ce kaza. Ga bid'a a cikin al'umma, mutane na cewa suna bid'a. Ga shirka, al'umma na nitsewa cikin shirka, amma ba za ka taɓa yin suna ba da muhimmanci kan wannan. Sai dai kullum wa'azi kan ɗabi'u, wa'azin mata, wa'azin ma'aurata, haƙoƙin namiji akan mace, haƙoƙin mace akan namiji. A zo ana wa'azi, ana raha, ana ban dariya. To wannan irin wa'azi ya yi ikhwan ke. Saboda in kana yin wannan wa'azi, kowa zai soka. Da za ka zo kai ta zuba kissoshi, kowa zai karɓe ka. Da za ka zo kullum wa'azinka kan mata ne ko zamantakewa, haƙƙin makwabta, to za ka kowa yana sauraron ka. Amma in kana magana kan shirka, to in ba mai tauhidi ba mai karɓan ka. In kana magana kan bid'a, in ba Ahlus sunna ba mai karɓan ka. To wannan bala'i na farko kenan da ikhwa. Bala'in su na biyu, da'afu aqidatil wala'i wal bara. Suna da raunin alwala wal bara. A musulunci muna da abin da ake kira da soyayya saboda Allah da kuma kiyayya saboda Allah. In ka so mutum, ka so shi da Allah. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Kaga wannan wala'i ga mu'minai kenan, soyayya tsakanin mu'minai, mazan su da matan su, saboda Allah. Sannan kuma kiyayya da wanda ba mai aqidar musulunci ba ko ma ingantacciyar aqida ba. Allah ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. To kaga ba ce muka yi ba su da alwala wal bara'u da gaba ɗaya, amma nasu yana da rauni. Dan raunin aqida na wala'i da bara shi ke sa kaji mutum ya ce shi Ahlus sunna ne, amma yana da manya-manyan 'yan bid'a kamar 'yan shi'a, sai ce yana abuta da su. Wanda yake son sahabbai ya kamata ka so shi, wanda yake kin sahabbai ya kamata ka ki shi. To me zai sa a matsayin ka na Ahlus sunna ka ce kai kana abuta da kowa, hatta 'yan shi'a? Alwala wal bara'u ɗinka ya rauni. Mutum ana kyamar shi a musulunci da gwargwadon laifin shi. Shi yasa ga duk inda sunna ke da ƙarfi, Malaman salaf ba su mu'amala da duk wani malami wanda yake kira zuwa ga bid'a. Ce ma ɗalibai suke kada a saurare shi, kada a halarci darussan shi, kuma a ƙaurace mai gaba ɗaya, ko sallamar shi ba su karɓa saboda mai bid'a. To sai kaga su ɗan ikhwan sun iya kallon mutum wanda rukuni ne a bid'a, wanda babu saɓani kan cewa kasurgumin ɗan bid'a ne, sai ga suna ziyartar shi, suna mu'amala da shi, ba mamaki su yi maja a yi haɗin kai da shi. Saboda me? Saboda an samu raunin alwala'u walbara. Amma tun da kake, ka taɓa jin Imamu Ahmad ya yi abuta da ɗan Shi'a? Ka taɓa jin al'imamu Malik ya yi abuta da wani bamurji'e? Ka taɓa jin al'imamu Bukhari ya yi abuta da wani daga cikin sufaye? Babu alaƙa tsakaninsu. Amma yan ikhwan sai ga an zo an halarci, in suna da taro su gayyato sufaye, su gayyato yan ɗariku da sauransu, a yi hoto, a rungumi juna, a yi dariya, a ji daɗi. Wannan da'awa ce da tafarki ne na yan ikhwan. Yana daga cikin alamomi da da'awa ta yan ikhwan da ababen da malaman sunna suka soki yan ikhwan a kai da waɗannan ababen. Abu na uku kenan. Mulahaza ta uku ita ce ‘yan ikhwan suna da tasahuli game da bid'a. Wancan da muke magana kan mu'amalar su da ‘yan bid'a ko, to ita bid'ar karan kanta za ga suna da tasahuli game da ita. Me ma'anar tasahuli? Mun karanta a Sharh Sunna da Imam al-Barbahari yake cewa a hirɗinka da ƙaramar me? Da ƙaramar bid'a. To sai su ce ‘yan ƙaramar bid'a, za ga in bid'a ƙarama ce sai ga suna mai sakaci da ita. Wannan zai sa ka ga ba maki ga ɗan ikhwan ya ga damar in zai je wajen sufaye zai iya ɗaura carbi ga hannun shi don ya kama da su. Ba abin da ya sha. An fahimta? Ababen da za ga Ahlus ba mamaki a gayyace shi wajen maulidi sai ce wannan bid'a ce amaliya, in dai kai zai haɗu in na je wajen maulidin, sai ka ga ya walaƙaitar da wannan bid'a, sai ce karama ce, sai ga ya halarci maulidi. An fahimci wannan? To kaga wannan tasahuli ne game da me? Game da bid'a. Yanzu cike taro, buɗe taro da addu'a bai da asali a sunna. Duk in mutum ya gama karatu kullum sai an yi sadaqallahu alazim, bai da asali a sunna. To za a ga me? Hatta mutane da yawa masu jingina kansu ga sunna sai ka isko suna da tasahuli game da waɗannan ababe. Ba mamaki ba kashi mutum ya ce bid'atun tajma'u khairun min sunnatin tufarriq. Wai bid'ar da za ta haɗa kai ta yi alkhairi saboda sunnar da za ta raba mutane. Wannan mulahaza ta nawa kenan? Ha? Mulahaza ta uku. Mulahaza ta huɗu da malamai suka kawo kan yan Jama'atul Ikhwan shine al-kalamu fil wulati fi jalasatihim wa ghaibatihim wa sabbihim wa izhari ma'ayibihim. Kowa ya ji da kyau, wannan manhajin ikhwan ne ba na Ahlus sunna ba. Magana kan shugabanni. Idan mutane suka zauna a majalisi inda babu shugabanni, a majalisin nan ko na karatu ne, ko fada ce, ko kai da matarka a cikin ɗaki, ko in ka hau mimbari a gidan rediyo ko a huɗu ba, za ka shi mutum yana caccakar shugabanni. Layyinsu, ba wai abin da ba layyinsu muke cewa ba, layyin nasu ka ɗauko shi ka ɗora kan tire, kana ta shugaba ya yi kaza, ya ce kaza, ya aikata kaza, da gasken ya yi. Wannan manhajin ikhwan ne ba na Ahlus sunna. Ba wai bai yi ba, ya yi din, ba haka ake ma shugaba nasiha ba a sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, hadisin Iyad ibn Ghanm, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yana so yayi ma shugaba nasiha, ya je gurin shi ya keɓanta daga shi sai shi, sai ya mishi nasiha. Nasiha akan mimbari, mutum ya zo ya ce kiran da muke ma shugaba ne ya ji tsoron Allah, hada min manhajil ikhwan wa laysa min manhaj ahli sunna, ba manhajin ahli sunna.
To ballantana zagi da tsinuwa da cin mutunci. Mutum ya dubi sarkin musulmai a ƙasarsu ya ce rawanin shi baya da bambanci da rawanin karuwa, ko mutum ya ce rawanin banza ne, alkyabbar banza ce. To su kuma 'yan kabbara da Allahu akbar, ka zama ɗan bida'a baka sani ba. Wato ka afka ma bid'a baka sani ba, saboda ana ɗora ku ne kan manhajin khawarijawa, ana ɗora ku ne kan manhajin ikhwan, an raba ku da sunna ba ku sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa jihadi mafi falala, hadithin da Imam Abu Dawud da wasu malamai suka rawaito, shine kalimatu haqqin inda sultanin jahil. Shugaba azzalumi, ku ji azzalumi annabi ce. Jihadi mafi falala shine ka je wajen shi ka gaya mishi gaskiya, ba wai inda babu shi ba. An fahimci wannan? Salaf suna ma shugaba nasiha amma a gaban shi. An fahimci wannan? Shi yasa Ibnu Baz rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa shi yake cewa baya daga cikin manhajin salaf at-tashhiru bil wulati 'ala al-manabir. Mutun ya hau minbari yana caccakar shugabanni, wannan baya cikin manhajin salaf. Shi yasa su ɗan ikhwan wannan bid'ar tasu asulinta sun ɗauko ta ne daga Abdullahi ibn Saba. Abdullahi ibn Saba shi ne lokacin da yake so ya tunzura mutane ga Usman, in ya zo wajen sai yake ce ma mabiyan shi, ya ce musu in kuna so ku gamsar da mutane, idan kun zo wajen gama garin mutane ku rinka magana kan laihin shugabanni. Za ku ga duk malamin da in ya hura lasifika shugabanni yake caccaka, za ka ga in ka dubi shahin shi a Facebook ko a YouTube, za ka ga dubannin mutane ke bibiyar shi. Amma duk wanda za ka je yana bayani irin wannan nawa, to ƙarshen ta masu yi ma kasahi su ce an biyo dare an baka kuɗi ne, ba mai son sauraron ka, saboda ba ka ƙaiƙaita musu inda kake so, inda suke so. Dan adam yana birge shi galibi, mutum yana jin daɗi ya ana caccakar wani mutumin da yake ganin ya mishi ne. Amma suna da ba haka ta ce sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibn al-Uthaymin yake cewa salaf dukkan inkarin da suka yi wa shugabanni to a gaban su ne suke. Wannan matsalar ka riƙe ta da kyau, tana daga cikin manhaji na ‘yan ikhwan. Matukar ɗan shugaba musulmi ne, to ba a hitowa kan mimbari a caccake shi ko da ko yayi laifi. Amma idan ya zo da laifi, ana yi wa musulmai bayanin laifin, hukunci munkarin ana magana kan shi. Shugaba misali ya ce ma mutane ku daina haihuwa, to za a yi inkarin wannan. A zo a karantar da musulmai cewa aihuwa annabi ya kwaɗaitar ai, ba tare da kayan ishara ga shugaban ba ko ka kira sunan shi kan laihin kai magana. Da shugaba zai ba da damar a gina gidajen karuwai, sai a yi magana kan haramcin zina da munin gidajen karuwai, ba tare da ka gitta wa shugaba ba ko ka kira sunan shi ko kuma abin da ya kamata. Shi in kana so kai mai nasiha sai ka je wurin shi ko ka rubuta mai sako. Idan kai baka iya isa sai ka je ka gaya wa masu iya isa su je su isa mai, ba dole ba ne kai sai ka je. Yana daga cikin ababen da malamai suka yi mai ikhwani inkari na biyar kenan ko bid'atul hizbiyya allati farraqat al-umma, bid'ar kungiyanci wadda ta tarwatsa al'umma. Wato yayin ikhwan suna da wani salo, in dai kai dan ƙungiyar su ne, to duk abin da kai za a iya nemo ma uzuri. Amma idan kai ba dan ƙungiyar su ba ne, to baka da uzuri kenan. Sannan suna kulla soyayya da kiyayya kan ƙungiya. In kana ma ƙungiyar su raddi, to ba su son ka, ba su ƙaunar ka. Amma in kana ba ta kariya, to za ga suna son ka, suna ƙaunar ka. Da haka kungiyanci yana daga cikin ɗabi'ar ayyuka ikhwan. Amma Ahlus sunna ba su da kungiyanci. Ahlus sunna ko a ilimi yaktubuna ma lahum wa ma alayhi, da abin da yake nasu da wanda ba nasu, da layinsu su a matsayinsu na mutane duka suna rubutawa, tare da cewa ita sunnar babu kuskure a cikinta, ba ta da ainihin ne. An fahimci wannan? Shi yasa za ga jama'atul ikhwan suna da alhizbiyya, kungiyanci. Wannan ya tuno min da ɗaya daga cikin ɗabi'ar waɗansu masu irin wannan sala. Ƙarshen ta idan suna da gidan rediyo ko gidan talbiji na ƙungiyarsu, za a ce ma sharaɗin ka shiga kai wa'azi sai in baka taɓa ƙungiya. Wannan mene ne?
Ƙungiyanci. Mutum zai iya kamo gidan rediyo ya ji malamin sunna na karatu, duk iliminka, duk bayaninka, ba a son mutum da ba ɗan ƙungiyar kake ba, kuma ba a faɗan alkhairinka, kuma ba abin da ake nema gare ka sai abin kunya. To wannan yana daga cikin salonsu, kun saka ƙungiyanci a cikin al'umma, wanda ƙungiyanci yana tarwatsa al'umma. Asalin musulmai bi Allah ya ce wa tasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu. Shi yasa zaka ga malamai suke tsoratarwa game da musulmai su ta buɗe ƙungiyoyi. Sau duk lokacin da ka buɗe ƙungiya, to wanda duk bai cikin ƙungiyar ka ba mamaki sai ka yi mai wani kallo wanda yake na daban. Da haka mutane su yi anniya da ƙungiyanci da ɓangaranci, ko idan an gai gaskiya akan ƙungiyar ka ke ta kunhar baki, dan mi ku za a taɓa malaman ku a yi musu raddi, dan mi za a taɓa ƙungiyar ku? Abin da ya kamata ka lura da shi shine wanda ya muku raddi ko ya malaman ku raddi, da gaskiya ya zo da ita ko ba da gaskiya ba. An fahimci wannan? To wannan yana daga cikin mulahazat wanda malamai suka yi akan 'yan ikhwan. Na daga cikin mulahazat na 'yan ikhwan, za ga suna da ta'assubanci akan littattafan malamansu. An fahimta? Za ga idan suka zo suna tarbiyyantar da ɗalibai, matasa ne, maza ne ko mata, za ga suna da ta'assubanci kan littattafan waɗansu malamai. Kullum abin da ake ƙoƙari a koya muku idan masu karkata zuwa ga ɓangaren kutubiyya ne, shine a rinka ƙawaita muku littattafan Sayyid Qutb, a nuna muku a wannan zamanin ba a rubuta tafsiri irin na Sayyid Qutb ba, a nuna muku cewa ya kamata ɗalibi ya hardace Ma'alim fi Tariq. Har a nan ƙasar mun san mutane suka hardace Ma'alim fi Tariq saboda tsananin so ga Sayyid Qutb. Akan wannan ake muku tarbiyya. Kuma duk malamin da ke sukar waɗannan littattafan, to sai kaga shi ba ana sukar shi. Kuma za a rinka zuwa ana ma bayani da waɗansu ƙa'idodi don a saka ma shubha, a ce ai babu littafin da bai da kuskure in ba Qur'ani ba. An fahimta? To yanzu ka wata ƙa'ida ce mai aiki a wani wuri yake so ya ɗauko ya saka ina a wurin da ba naka ba. Dan akwai bambanci tsakanin littafin Ahlus sunnan da ya kuskure da littafin da mai shi ya rubuta shi ne don kare bid'a sansarta. Abu biyu ne wanda ba ne ba. An fahimta? Littafi ne wani Ahlus sunna ne amma ya kuskure. To kaga wannan ba za a ce watsi da littafin shi ba. Amma wanda dan bid'a ne, littafin dan bid'a hukuncin shi daban da littafin Ahlus sunna. Irin wannan ne zaka ji mutum ya ce maka kar wanda ya hana ku karatun littafin kowa. Ya ce shi inda yake a yanzu ba wanda ya isa ya ce mai kada ya karanta littafi kaza ko kaza. Ko ya ce maka kada wanda ya ce ma kada ka saurari wani. Alhali yana daga cikin manhajin Ahlus sunna idan mutum dan bid'a ne a ce a daina sauraron shi. Kuma wannan mujma'un alaihi da Ahlus sunna, da ijma'in Ahlus sunna. Saboda me? Malamai suna kawo hujja da hadisin Abu Dawud wanda annabi ya ce ɗayan ku in ya ji labarin Dajjal to ya nisa kada ya masu. Ya ce saboda me? Mutum na iya haɗuwa da Dajjal yana da imani ya yi ridda ya bar addini shi saboda abin da yake fesawa na shubha. Ƴan bid'an nan me suke yaɗa ba shubha ba ce? To amma tunda mutum ya tasirantu da manhajin ikhwa sai ce a kawai ashe a rinka karanta littafansu. Yanzu a ƙasan nan akwai wanda ma suka sanya tafsirin Fi Zilalil Qur'an shi suke karantar da mutane. Kuma malaman da suka bi Fi Zilalil Qur'an suka yi mai raddi ɗaya bayan ɗaya irin su a Sheikh Rabi, to sai da shi irin waɗannan malaman sukar su ake. Saboda mai ta'assubanci ga waɗannan ainihin littattafai. Ko waɗansu malamai masu wa'azinsu daga irin su Yusuf al-Qaradawi ana kambama musu, ana girmamar da zace wannan babban mujtahidi ne. Malamin da waɗansu malamai akan waɗansu maganganu suka ce ya kamata ya tuba, idan bai tuba tsayin da haddin ridda akan shi. Amma za su ce wannan kai wannan mujtahidi ne, babban malami ne, ana maka tarbiyya kan kasusuwan shi, kan littattafan shi. Ko ƴan turanci irin Saidu, irin su Tariq Ramadan, ku shi ana kwaɗaitar da ku kan karatu irin littafansu.
Ko irin wannan wanda ya canza suna, wanda da ake kiran shi Abu Huzaifa, yanzu ban san Rashid Al-Jari ko me ake ce mai, wanda zaka ji irin wannan malalacin zaka ji yana sukar Muhammad Nasiruddin Albani. In ba malalacewa zaka ji yana sukar su Albani. Shi yasa na kira shi da malalaci. Ba ma ki abin da ka fahimta malalaci sai dan giya ko mazinaci. Mai sukar malaman sunna ba malalaci kamar shi. An fahimci wannan? Sannan yana daga cikin ababen da malamai suka yi ma 'yan ikhwan inkari shine adawarsu ga duk wani malamin sunna wanda yake raddi ga manhajinsu, da kuma adawa da suke da duk waɗansu littattafai wanda suke tsoratar da mutane daga 'yan ikhwan. Yanzu ni ɗin nan da nake zaune da waɗansu daga cikin 'yan uwa masu da'awar salafiyya a Makka, khairul bilad, ƙasar da ta yi dukkan ƙasashe alkhairi, litunzira ummar qura wa man haula, gudan mufti ya zauna yake muna ƙarya a Makka. Aka ce mishi kasan suwa ne? Ce eh ya san su. Ce kai, ce wannan ai salafawa ke su hidda wanda suke so a sunna, su saka wanda suke so, su saka wanda suke so a musulunci, su cire wanda suke so. To daga shi har 'ya'yan shi, har matan shi, har ɗaliban shi, har mabiyansu, in ka jewa musu ƙalubale ka ce su kawo mutum guda wanda na taɓa hukunta cewa kahiri ne, wanda ni na yi hukunci na cewa na kahiri ne, ko sauran malaman da suka ambata tare da ni, wanda ya taɓa kahirtar da mutum guda har a busa ko wallahi ba za su yi kashi ba. Amma saboda me? Ta'assubanci. Saboda muna raddi ga waɗansu afkar ɗinsu, muna raddi ga waɗansu manhajinsu. To haka ne, sai ga an sa ma kyamar wani, sai ka rasa lihimmi ya maka, sai ka ji baka son shi, baka son darussan shi, baka son littafan shi. Haka manya-manyan malaman duniya, yanzu ku ɗauki malamai kamar haka, a Sheikh Rabi, a Sheikh Muhammad Aman Aljami, waɗannan malaman guda biyu duk ɗan ikhwan ba ya son su a duniya. Ka je ka jarrabi duk wani ɗan ikhwan, tambayi shi akan Sheikh Rabi, tambayi shi akan Muhammad Aman, tare da cewa shi wa Sheikh Rabi bai ma san shi ba a duniya. Kuma in ka tambaye shi gado ya haɗa ka da Sheikh Rabi, bashin kai ci bai biya ba, gona ya amshe ba kakanka ko ɗaya ba, to me yasa ba ka so shi? Sai ce ai ya farraka al'umma, ya rarraba al'umma. Me ya rarraba al'umma? Ko a ce ya zo da fitina. Me ya fitina? Raddi ga Sayyid Qutb. Shi ne da hindi. Dan ba wanda ya fallasa Sayyid Qutb da littafin shi kamar wa? Kamar Sheikh Rabi. Haka Sheikh Muhammad Aman, waɗannan 'yan sururiya, 'yan hizbiyya, takfiriyun, yana daga cikin malaman da suka fallasa su. Saboda haka 'yan ikhwa da haɗari ku suka ƙirƙiro na ƙarya suka shingina ma malaman. Sai ka ce 'yan madakhila. Wasu wa 'yan madakhila wai masu bin Sheikh Rabi. Su wa 'yan jami'a sai a ce wai mabiya Muhammad Aman Jami. Tare da cewa manyan malaman duniya da suka san waɗannan malaman, irin su Ibn Baz, irin su Ibn Uthaymeen, irin su Sheikh Al-Fawzan, irin su Sheikh Al-Luhaidan, irin su Sheikh Muqbil, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, zaka ji waɗannan malaman jinjina musu suke. A Sheikh Muhammad Aman bayan ya rasu, Ibn Baz yake yabon shi. Bayan rasuwar shi, Fawzan yake yabon shi. Bayan rasuwar shi, Al-Abbad yake yabon shi. Wato in ma yana da rai suka yabe shi, zaka ce wannan yana da rai. To har bayan mutuwar shi sun yabe shi. Amma matsiyatan na har yanzu kai suke. Sai su ce a da Sheikh Rabi da Muhammad Aman ko 'yan jami'a da 'yan madakhila, sai su ce maka me? Wai suna cewa ai ma shugaba biyayya cikin komai. Duk abin da shugaba ya zo da shi an ce mai biyayya. Su ce ko da shugaba kahiri ne suna ba shi biyayya. Amma kuma sai ka suna malamai raddi. To da malamai da shugabanni waye? Irin wannan shirman za a yi da shin hida ma, sai kun kana gamsuwa. To haka ba wai waɗannan malamai ba, ko a Afirka ta Yamma duk wani malamin da ya tsaya yana raddi ga yan ikhwan da manhajin shi, to sai kaga suna tsoratar da mutane daga gare shi, kuma ba a barin ka je kai karatu ne shi.
Yana daga cikin mulahazat, ababen kurakuri da malamai suka nisa wa kan jama'atul ikhwan, ‘yan ikhwan ba su kula da neman ilimi. Ba su kula da neman ilimi. Duk inda suke, za ka sun yi son su tara wa yara ko matasa, a je da su sharar makabarta, ko a yi ta ziyartar likitoci da su, ko a je a yi ta sharar masallatayya, ko a je a yi ta yin ƙwallo, ko a yi ta yawon buɗe ido da sauransu. Amma a ce an zaunar da ku, an koya muku ilimin hadisi, mustalahul hadith, ilmul jarh wa ta'dil, dirasatul asanid wa naqd al mutun, wa naqd al mutun, ko a ce an zauna an karantar da ku ulumul qur'an, usulul tafsir, ilimin tafsirin da kanshi, ko kuma usulul thalatha, qawaidul arba, kashfu shubuhat, kitabut tauhid, usulus sunna, tahawiyya, wasitiyya, sharhu usul i'tiqadi ahli sunna, da sauran littattafan ilimi. A ce an gina ɗalibai akan ilimi, ba su kula da ilimi illa tahillatal qasam, sai dan warware, dan kukuta daga rantsuwa kawai. Shine za a dan tara ku, a ce halka ce, a dan tunatar da ku, a dan muku wa'azi. Ko za ce to hayya ku zo za mu muku tauhidi, a dan muku wa'azi minti 30, minti 15. Ba shi ba ne ba dan kar ku gudu, ko dan a ƙaryata masu cewa ba a karantar da tauhidin. Kuma yan zo karatun tauhidin sama sama ne, ya zo magana kan bid'ar sama sama ne, ya zo magana kan shirkar sama sama ne zaka ji. Amma a ce an zauna kalisa, kamar yadda taɓa gaya muku a wannan mimbar, duk wanda ya tara shekara 5, shekara 10, ko littafi ɗaya ya kasa koyar muku, to yana cin amana. An halicce ka ne don ka bauta ma Allah. A koya maka Qur'ani ba, a koya ma hadisi, a koya ma fiqhun da zaka yi ibada, a koya ma karanta Qur'ani. Amma sai ga mai an ko muhadara ga sai ga an dame ka, musulmi a ƙasar Faransa adadin su kaza, ana musu kaza. A ƙasar Falastinu an yi wa musulmai kaza, adadin su kaza ne. A shekara ta kaza wane yayi kaza, turawa suna kulla makirci kaza da makirci kaza. Sai a yi shekaru 10 ana muku waɗannan muhadarorin, amma har yanzu ba abin da aka tsina. Ku ba ku je ku karɓo Kudus din ba, kuma ku ba a zauna aka koya muku tauhidi da ku fahimci ibadar. An bar abin da yake shine mafi muhimmanci, ana koya muku abin da ba shi ba ne mai mafi muhimmanci. To wannan yana daga cikin ababen da yan ikhwan suke akai, ba su kula da ilimi, ba su yi ma ilimi hidima, ba su tasa shi a gaba, tare da cewa za ka iya samun ɗaiɗaikunsu suna karatu har a samu gogaggu a wani fanni daga cikinsu, amma da ƙoƙarin da shi ba na tsarin jama'a. Yana iya yana cikin tahiyar, amma shi a gaban kan shi kan bibi malamai ya karatu saboda yana son karatu, ko ya je wata jami'a ya karatu, amma ba tsarin su ba ne su shagaltar da mutane kan karatu. In ma sun zo sun gina jami'o'i, to an gina jami'o'in ne don a horauci ɗaliban da za a karantarwa a ciki, a koya musu ilimi don su san wakilansu a ƙasashensu. Wakilai ko a ƙarara ko a fakaice, ko da baka cikin ƙungiyar a rubuce, amma an saka ma tunanin ta yadda shi za ka je ka yada. Yana daga cikin manhajan ikhwan al-imaratu fil hadar, kafa shugabanni a cikin gari. Ta kan cewa da shi ne shugaba, wani kuma na'ibi ne. ‘Yan samari kaza da ke wuri kaza, a unguwa kaza, ko a lakwar kaza, ko a wuri kaza, ce to wani kai ne amirinsu, wancan kuma ke ce amira. Kuma kuna karɓar umarni daga gare su, za su ce muku koyi, suna cewa kada ku. Ina gwamnatin musulunci? Sai su ce a musulunci ya nuna muhimmancin shugabanci, shi yasa annabi ya ce ko a balaguro in kuna da ya kula da shugaba, sai mu ce eh, in kun shiga balaguro ku naɗa. Amma ina kuna gari zaune, annabi ya ce ku naɗa shugaba. Yayin ya kula kai ba ana cikin balaguro ba, yana cikin balaguro sai a sa wani kai ne shugaban tahiya, saboda ka ai tahiyar tumaki. To amma cikin gari a ina ka taɓa samu a ce waɗansu sahabbai matasansu ko 'yan mata na zamanin sahabbai a ce wanda ke ce amira, wanda kai ne amiri? Kuma za ka gansu da tasahuli wajen alaƙa tsakanin 'yan mata da samari. Wani lokaci har ziyartar juna ake. Eh, har ziyara ake.
A ce amira wance les frères za su kai ziyara ga les sœurs. Wannan manhajin ikhwani. Wani malami matsiyaci daga cikinsu da aka rutse shi kan wannan sai ce a ai annabi da su Abubakar suna ziyarar Ummu Hani. An fahimta? Har bayan rasuwar annabi su Abubakar na zuwa su kai ziyara wajen Ummu Hani, wajen wannan dattijo. To amma da wannan ne ake so a yi a buɗe ƙofa wai ba laifi amiri ya ziyarci amira kamar yadda suke cewa, ko amira, ko kuma su wani su ziyarci su wanci. Ya ga za a yi activity ka ga yadda ka san ya da kanu da uwarsu da komai a ɗauka a sa hannun wanci, za a ga akwai alaƙa ko kwana tsakaninsu, wani ya zo wajensu ko ta zo wajensu, yana da lambar ta, tana da lambar shi, ana ishinji. Wannan mai bambancin shi samariya, mai bambancin shi samariya da aka yi cashewa tsakanin 'yan mata da samari. Kuma duk abin da za a zo a sai ga 'yan mata da samari ake, ko formation a zo sai ga 'yan maza gaba, ga 'yan mata baya. Akwai dai alaƙa ko da tsakanin mu, za ka suna da sakaci a wannan babin. Sannan yana daga cikin tsarinsu balaguro da mata. Balaguro da mata ba fa irin balaguro wanda in mace za ta yi balaguro ba a sa mata Muharram, ya a balaguro da sunan da'awa. Daga mace ta tashi daga Yamai ta ce za ta je Doso, ni za ta je da'awa. Ko a tashi daga Yamai misali a ce za a zo Agades da'awa mata. A ina kuka taɓa yin wannan zamanin sa? Ku lura, su Aisha sun karanta, sun yi da'awa, sun yi wa'azi. Mace na karantarwa, tana da'awa, tana wa'azi, ba wannan muke inkari ba. Abinda muke musu da inkari cewa salaf ba su san shi ba. Mace ta zo ta hau mimbari, ta zo ta ce tana wa'azi, ba take ba wa'azi? Yaushe Aisha ta taɓa zuwa a masallaci ko a harabar masallaci ko a cikin unguwa ta hau mimbari tana wa'azi? Ko ɗai rana ba taɓa yin wannan. Wannan ba cikin manhajin Ahlus. Shi yasa ba mu yarda da mace ta hito ba ta zauna gidan rediyo ta ce tana wa'azi. Ba za ki yi wa'azi gidan rediyo, sai ki tara mata a gidanki ko a unguwar. Ko mace sai ta zauna gidan talbiji tana wa'azi. Wannan duk manhaji ne na ikhwan, salaf ba san shi ba. Ko mace ta zo ce tana tafsiri a sa muku live a Facebook, bid'atun ikhwaniyya, salaf ba san wannan. Salaf ba san wannan. An fahimci wannan? Kun ji ai ba mu ce ai ba muna inkarin ta tafsiri ba. Ta tara mata a gidanta ko a unguwarsu ba matsala ba ce. Amma ki zo ki bayyana, dan wane za ki bayyana? Duk waɗannan mufassiru da akwai maza ba su isa ba. Duk masu hawa mimbarin nan da shiga gidan rediyo da gidan duk ba su isa ba. Wannan bid'a ce da ikhwan Ahlus sunna. Shi yasa su al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani tuni suka yi magana akan wannan bid'ar cewa Ahlus sunna ba su san ta ba. Yar shi halitta ta tattara na fatoyin shi da fatoyin malamai akan wannan hitar mace akan da'awa. Da haka dan wani malamin ka ya mutu, kaga yar shi ta yi tana tafsiri, ba wani abun murna ba ne, babu wani abun murna ce. In ta iya tafsiri, aka saka mata alkhairi, ta tara mata a gidanta ko ta rubuta a littafi. Amma mace ta bayyana gaban maza za ta shi wa kanta fitina, ko da ko tana da miji. Hatta waɗannan kira'o'i da kuke ganin wai an yi rakodar mace cikin bidiyo ko ta zuwa Facebook tana kira'a, sai ga wani ya kashe kai yana so, sai ki rasa kira'a yake saurare ko karkata kan da ita ce yake harare. Wallahi wanda gaskiya ya ce ya taɓa ɗora bidiyo ce kayan a ce me, sai ga mutanenka da Allah, wannan ina take, wannan ina take, wannan ina take. Ya ce to ni da kaina da na san ina take da na riga ina ga akwai me. Shi yasa asuli game da mace mai alkara ta zauna a gida. To zalla ya ce almar'atu auratun, mace al'aura ce. Fa idza kharajat istashrafa shaytan. In dai mace ta bayyana ta hita waje, to shi zai ƙawata mutane. To ballantana mutum ya ji ƙira'a da murya mai daɗi, me kake tsammani? Ballantana ya ji ana hadarin tafsiri ko karatun ilimin hadisi. Ko matar aure ce, sai in wani fasikin sai inda ƙarshe shekari. To ballantana ka zo ka ɗauko ƴarka Ka ce wai ta ja baki duk duniya da ne. Ka ji wata sabuwa. To sai a ce wai babi ne na kwadaitar da mutane. In ba haka kai ba za a kwadaitar ba. Da wannan ne bidiyoyi da yawa suka shiga musulunci. Masu ɗariƙu ba ta suka yi don su kwadaitar da mutane daga zikiri ba ne. Duk shubuhar guda ɗaya ce, ba ta da bambanci. Kamar yadda yana daga cikin manhaji na yan ikhwan, za a gansu da tuƙiyya. Ƙarya, ƙarya wannan da ka sani, yan ikhwan sun shahara da ƙarya. Wallahi mutum zai iya ma ƙage, ya yi ma ƙarya don ya kare tahiyarsu. Zan ba ku misali guda biyu, waɗansu daga cikin uwa a cikin kunan shaidu ne. Lokacin da aka so a kawo wani tsarin da'awa a nan garin, ina daga cikin mutanen da suke cewa babu buƙatar a zo a buɗe wata ƙungiya ko wani tsari a nan garin, in dai dan a yi da'awa ne, akwai masu da'awa a nan. Na tashi ne wata tahiya da zo Malbaza. Da yake suna da irin wannan tahiyar a Malba, sai suke tsammanin wai an gayyato ni ne dan in zo in yi magana a kansu. Ni kuma a wannan tahiyar ko a mawalki ban yi tunanin magana ba kansu. Na zo, a shi mutane abin da suke jira su ji na gai kenan. Muka yi da darasi, waɗansu suka yi tambayoyinsu. Kayan haka akwai wanda ya min ta'aliki da na yi wa'azi, sai na yi wa'azi kan neman ilimi, ko ban taɓo su ba. Shi wanda zai min ta'alikin, ashe na wani ya ce mai walkin kare ya kasa daurewa, yana karɓan ta'alikin, ta'alikin ma ba sa shi, shi ne ga dama yi. Sai ya shigo da magana har yake cewa to su a tahiyarsu, shi ne ke gai ba ni ba, muna nan da sautin har yanzu. Yake cewa abin da ya sa ba su magana kan aƙidu a cikin seminar ɗin da suke, ya ce saboda kowa yana zuwa. Kina idan aka zo aka ce za a yi magana kan ɗariƙa da kan bida'a, waɗansu ba za su dawo ba. Yanzu wannan auna wannan magana da bayanin da muka yi na farko kan cewa ba su kira zuwa ga aƙida, shi ne ya gai ba ni ba. In kun ce ƙarya ne, ɗaya ne daga cikin ku, malami ne mai karantarwa a cikin ku, shi ya gai ba ni ba. Yana gama wannan sai na karɓi loudspeaker, ni kuma na karɓi micro na ƙara ta'aliki dan rosa shi ba da ya kawo. Shi kenan sai na shiga shayi. To akwai wani daga cikinsu da goben wanda yake kan wannan tahiya, sai ya taɓo ni da salon tambaya kan cewa ni zan faɗa kan tahiyarsu. Sai na ce mishi akwai wani daga cikin 'yan uwa wanda ya yi zama cikin tahiyar, ya ga kurakuranku na nan wanda ke nan ƙasar da alaƙarsu da kamanceceniyarsu da 'yan uwa. Sai ce bari in tura maka wannan. Sai na tura mishi. Da na tura mishi sai ya kasa shi, ya zo da tambayoyi kaza ka ce mishi to kaga mutumin nan shi da ya yi zama cikin tahiyar ka ƙaryatar da shi, balle ni da ban zauna ba cikin tahiya. Ya ce mishi abinda akwai yanzu zan baka lambar shi, abinda duk baka yadda da shi ba da ya gai kake da sha sai ku tattauna. Shi ya yi muhadarar na ɗaya kenan. Na biyu ya zauna a cikin ku, an fahimta, sai ku tattauna. Kayan ya yi haƙuri in tambayi wancan malami ya ba da izinin a bashi lambar shi su tattauna don ya san da shi, har ya gushi ya fara baƙaƙen maganganu, ce shi ya haƙuri. Kun san daga ƙarshe da ya ga ababen da ya yi na cin mutunci da baƙaƙen maganganu da fushi, ya aza na ɗauki wannan abun na gaya wa wancan. Bai san da'awar salafiya in ni ka taɓa ba ruwan da'awar salafiya da kai. Da haka wancan san ban mishi wannan magana, da haka shi ya yi tsammanin na gaya mai, tunda har shi ya yi baƙaƙen maganganu a kan shi. Da haka yanzu da ya taɓo wancan abu na farko sai ya ce mai, ka yi haƙuri, ɗalibinka da ya bani lambarka. Ka ƙarya ta farko ke. Ni na ce maka malami na ne? A na ɗaya ke. Ya ce ɗalibinka da ya bani lambarka. Na biyu sai ya ce na yi mai ababe ne da suka husata shi, shi ya sa ya waɗannan baƙaƙen maganganu a kan shi. Shi kuma bai san ban ma gaya. Ya yi mai ƙarya guda. Shi ne shi ɗan uwan da ya mai ya ce mishi a'a, wani ba ɗalibi na ya ba shi wannan amsa. Sannan waɗancan maganganu bai ma san da su ba. To an yi wannan ko? Da suka tashi rawaito wannan, ko kuma ga in kai ga riwayarsu. Lokacin da muka dawo a nan garin, Muna cikin tafiyar muka dawo a nan garin, ko da muka dawo ba da caji. Kuma idan ban manta na isko an yi kufira a nan garin. Sai ya zama to sai na haɗa wayata da kwamfuta don in samu caji, in ba shi amsar waɗansu magana. Na ce mishi, amma ka bani kunya a matsayinka na ɗalibi da ya karatu a jami'ar Ifriqiya, kulliyatu shari'a, digiri gare shi akan shari'a, amma na ce ka iya min ƙarya da ƙazafi. Ni ba da tsammanin wannan abu. Na ce kaga abin da malamai ke cewa ‘yan ikhwan suna da ƙarya, ko abin da wannan ɗan uwan ya faɗa cewa kuna aiki da ƙarya don cimma wata manufa, ya ce shi ne kai aiki da shi a nan. Wato ni ka min ƙarya don ka kai ga manufar tattaunawa da wancan. Ya kamata a ce in mai kunya ne ya ji wannan kunya. To da ya tashi hakaito ma mutanensu maganar, sai ce ai an tattauna da ni na kasa. Wallahi ba wata tattauna ta shiga tsakanin da shi in ban da waɗannan maganganu da ire-irensu. Matsala dai ta ilimi ko ɗaya ba mu tattauna ba. Ya ce amma an tattauna da ni na kasa har na kira malamai na. Shi ne wani ɗaya daga cikin masu wanda suke gayyata a tahiyarsu a nan Arlit. Shi kuma da ya tashi raddi sai ya ɗauko ƙissar. Abin da ya ban mamaki, shi ma sai ya tsara ta da irin nashi romo. Sai ya ce akwai wani a Cinta wanda sun tattauna da shi, wanda ya kasa aka ƙure shi, sai ne ya gayyato malaman shi. Ya ce haka akwai ɗaya a Malbaza, shi ma an nemi a tattauna da shi ko har ma an tattauna aka ƙure shi. Sai na kira wanda yake a Malbaza, wanda shi ne asali wanda yake ci. Na tambaye shi, ka taɓa zama da su ka tattauna? Ya ce wallahi ko ɗaya rana. Na ce to sannan shi wannan da yake cewa sun tattauna da ni a duniya, ni in ba ya ban taɓa jin sautin shi ba, ban taɓa jin sunan shi ba, ban taɓa ganin bidiyon shi ba, ban taɓa jin muryar shi, ban ma san an halicce shi ba. Amma ya ce ya tattauna da ni. Isti'malul kadhib, aiki da ƙarya dan a isa ga wani. To haka za ka ji ko da a ƙasashen mu akwai wanda na taɓa gani daga cikinsu a Jazira, matasa sun haɗa maganganun shi guda biyu. Ga inda ake tattauna da shi, kai ɗan ikhwan ne, ya ce bai taɓa zama ɗan ikhwan ba. Yace bai taɓa zama ɗan ikhwan ko sau ɗaya. Kana magana kan kafar da a duniya ana bibiyar. Ya manta, shekaru sun sha. Wata sai aka tambaye shi, kai ɗan ikhwan ne? Yace tun yana lise a shekara ta farko yake ɗan ikhwan. Shi ne sai matasa sun ɗauko bidiyon biyu suka haɗe. To wannan yana daga cikin ɗabi'a ɗan ikhwan. Yi wa mutane ƙarya da ƙazafi da abin da ya yi kama da haka. Sannan ‘yan ikhwan suna da wani salo, yadda ka san école take, mataki-mataki ne tafiyarsu. Daidai yadda ka gamsu da su da fahimtarsu, daidai inda ake aje ka. Shi yasa za ka suna da sirriya, suna da sirri cikin tafiyarsu. Idan kai ɗan ajin farko ne, akwai sirri da bayanan da baka fahimtar su, sai an ga ka ƙosa, ka tarbiyyantu, sannan a ɗaga ka a kai ga mataki na gaba. Suna da irin wannan usulubi. Sannan ikhwan yana daga cikin manhajinsu wanda malamai suka yi naƙadi a kai, shine ƙoƙarin ɗora mutane akan bid'ar muwazana. Kusan mece ce muwazana? Duk lokacin da ka zo kana raddi ga wani, sai su ce dan mi, ai mutumin nan yana da alherai masu yawa, alherin shi ya yi sharrin shi yawa. In ka zo kana raddi, ya kamata ka kawo alheran shi, tunda ai ko a lahira cewa aka yin alherin ka ya yi yawa za ka shiga aljanna. To sai ka bari an zo lahira sai ka mura aiki da wannan ka'idar. Amma abin da malaman sunna irin su al'allama Ibn Baz, irin su Ibn Uthaymin, irin su Al-Abbad, waɗannan manya-manyan malamai dukkan sun tabbatar da cewa muwazana bid'a ce. Cewa in za ka yi mutum raddi sai ka ga alheran shi. Kuma dalilai na sunna sun tabbatar da haka. Mun karanta da kuku a kwanan baya a karatun Umdatul Ahkam. Lokacin da sahabban nan guda biyu suka zo neman aure, manzo Allah ya tambaye shawara sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata amma Muawiya fa su'ulukul la mala lahu, amma Abu Jahm fala yad'u al'asa ala atiqihi. Manzo Allah ya ce mata kin ga Muawiya talaka ne, baya da kuɗi.
Me ya gai ana? Abin da yake da alaƙa da abin da ake tattauna kaɗai ya gani, shine ya zo neman aure. To na daga cikin abin da zai iya zama matsala a rayuwar wanda ya kamata matar ta sani shine talaka ne. Sai annabi ya ce mata talaka ne. Bai ce amma duk da haka yana yawan sallah, yana yawan azumi, kuma in wahayi ya sauko ma ni ke kira shi rubuta. Duk wannan annabi bai kasu. Hatta Iblis, Iblis in aka ce duk wanda za a yi maradi sai an ga alheri, wallahi har Iblis yana da alheri. Yanzu daga cikin musulmai akwai wanda yanzu za a yi rantsuwa da me yake rantsuwa? Za ka ji ya rantsi da wani Allah. Kaji mutum ya ce ya rantsi da annabi, me yayi ana? Shirka. Amma Iblis da ya tashi rantsuwa da Allah ya rantsi da tsantsar tauhidi, qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Wannan alheri ne ko ba alheri? To daga yau in kuna raddi, ku masu yin da muwazana, in kun zo kuna magana kan Iblis, ku rinka gaya mutane amma fa yana da alheri. Fir'auna da Allah ya kace kace da shi cikin Qur'ani ya tsine mai albarka, bai da alheri ko guda? Tarbiyyar da ya ma Annabi Musa, ko mu ce ɗawainiyar shi da ya ɗauka, cin shi da shan shi har ya girma a gidan shi, ba alheri ba ne. Amma Allah ya tsaya kan Allah, afwan, Allah ya kalli wannan ya rinka yabon shi da shi, ko kahircin shi kawai ake bayani kai. Sai dai a babin sira yadda Annabi Musa ya taso zaka ji an kawo wannan magana, saboda zana mana yadda Annabi Musa ya taso. Amma lokacin da aka fara wa'azi ga Fir'auna, baka taba jin cikin wa'azin ba Allah ya ce amma yana da alheri ya yi ma Annabi Musa kaza da kaza. Sai dai shi ya goranta ma Annabi Musa, alam rabbika fina walida, shi da kanshi yake ganin alherin nashi, ba nan muka ciyar da kai muka shayar da kai ba ka tashi ka girma, shi ne yanzu zaka zo kai mana wa'azi. Hamana, Karuna, Abu Lahabi, ha, duk waɗannan ba su rasa wani alheri da suka kabe a cikin rayuwarsu, amma ba ka Qur'ani ya ambato shi. To da haka ƴan ikhwan dan su kare malamansu shi da suka ƙirƙiro wannan bid'a. Shi yasa Ibn Uthaymeen yake cewa malaman bid'a ba a ambaton alherin sai in ka zo kana bayanin tarihin su ne. In ka zo kana magana kan tarihin mutum, duk abin da ya wannan zaka kawo. Ya karanta Qur'ani, ya harkace Qur'ani, ya karantar da kaza, ya yi alƙalanci, ya yi kaza, mai yawan sadaka ne, tarihi shi kake bayarwa. Amma ba inda ka zo kana mishi raddi, kana mutum raddi kana ce amma yana da alheri. To me wannan raddin ka kuma? Saboda a babin raddi so ne ake abin da ake mutum raddi akai ka kaurace ne. To ya ka tsaya ana yabon shi, wannan manuwar za ta lalace. Ko misali idan ka zo kana gwama, kamar yadda Ibn Baz yake cewa, kamar misali ka zo kana magana kan yan bid'a guda biyu, sai ka ce ƙara wane da wane saboda wane yana da kaza da kaza, wane ko bai da shi. Nan babin gwamawa ne yake. An fahimci wannan? Da haka muwazana bid'a ce. Muwazana bid'a ce wanda yan ikhwan suna bata kariya. Yana daga cikin manhajin yan ikhwan tanzimul muzaharat wal masira, tsara zanga-zanga da hito na hito na jerin gwano. Sawan wannan zanga-zangar na makami ne wanda suke ce ma kasabin, wanda za a hito a kakkare, ko a'a ma dan zaman lahiya ne kawai a hito a nuna khushu'i, a nuna ba yarda ba. Kawai sai ga yan ikhwan musamman a Misra, sai ga sun zo sun cika titi an kokkonta kowa da ita tabarmashi, na ake kwana, na ake ci, na ake sha, wai sai gwamnati ta yanye kudurin dan ba haka muna nan. An fahimci wannan? To wannan manhajin yan ikhwan. Da haka duk malamin da kage yake kiran mutane zuwa ga zanga-zanga ko a yi hito na hito, in an kawo wani abun da baya da kyau ko wani abu ya faru wanda baya da kyau, ya ce ma jama'a ku hito. To wannan baya nan ga kiran mutane kan manhajin Ahlus sunna, wanda ba yana ga kiran su ne zuwa ga manhaji na yan ikhwan. Shahararrun malaman su irin su Salman al-Auda, za ga littafi ya rubuta As'ilatu Thawra. Kuma za a ga yanzu in ka duba a Libi, abin da ya faru a Libi da abin da ya faru a Misra da sauran ƙasashe, su ke zuga matasa ku hito da su da suka rabaru suru ku hito ku yi zanga-zanga. Amma sai ga su mutane a nan na mutuwa, su kuma sun je Turkiya yawon buɗe ido. An fahimta? Yanzu hatta abin da ke nan ga faruwa a Sokoto daga jiya zuwa yau, duk malaman da suka yi caji wa ya hito? Ha?
Ya kamata in kai caji a ganka a sahun gaba. An mutu ko ba mutu ba? An yi mutuwa. An harbi waɗansu ko ba harba ba? To me yasa kai aka raba kalla da kai hudubar nan kan mimbari ka ce ku hito, Allah yana tare da ku, Allah zai ba ku, kan ma ku ɓuya, Allah yana kaza kaza? Ba kai ka caza su ba? Me yasa ba ka hito? To dama wannan ɗabi'ar ayin ikhwan ce. Ku ya ku bayu ayyuhan nas, sai a zuga ku ku hito, in an kashe kuma su dawo. Wannan ana kashe al'umma, ana zubar da mutane, wa ma naqamu minhu illa an yu'minu billah, an zo taimakon addini. Kai mi ya hana kashe ka taimaka a kashe ka? Ba shahada kake so ba? Mi ya hana ka neman shahada? Shahada musulmi na gudun ta ne? Bai kamata musulmi ya gudun ta. An fahimci wannan? Sannan yana daga cikin manhajin 'yan ikhwan ƙoƙarin karantar da mutane yadda za a iya yin juyin mulki ko kuma a karɓi ƙasa da sauran iri biyu, ko dai juyin mulki na makamai, ko juyin mulki ta ɓangaren kawo revolution ta ainihin ko ba ɗauki makamai ba, a yi to a yi ta zanga-zanga sai an kada gwamnati, ko a'a juyin mulki wanda za a tsara shine a yi ta farautar manyan mutane. Sai a za ga so da yawa 'yan ikhwan a da'awarsu da tsarinsu ba su damu daga maganin talakawa ba, sai dai a babin inda ake neman jama'a. Amma abin da suke ƙoƙarin cafkewa shine minista wane ya zama to tare da su yake, soja kaza ya zama to tare da su yake, DG kaza tare da su yake. Sai yana za a ga galibi inda suka yi ba muhimmanci cikin da'awa, ina ne jami'o'i suke, ina ne lycée take, ina ne primaire take, sai su rirriƙe na. Ku da ke cikin unguwanni ba su damu da su zo su ɗaura muku a ɗaura laspika a yi muku wazi, ba su damu da wannan. Ku da ke cikin unguwanni ba su damu da su zo su buɗa muku makarantu na karantar da su ba, ba su damu ba. Amma ina ne waɗanda ake tsammanin gobe za su zama manyan ƙasar, to sai a cafke. An fahimci wannan? Ko ƙungiyoyin ma'aikata sai a caccafke can. Da haka ka zama nasu tun kana ɗalibi a jami'a, ko tun kana ɗalibi a college, ko tun kana ɗalibi a lycée. Ranar ka isa ga wani makami, to ta hanyar ka wannan makamin naka, ta nan ake isar ma da saƙon ka biya musu buƙata. An fahimci wannan? Shi ya za wani lokaci idan ta yi daidai a waɗansu ƙasashen sai ga an kai matakin da sun shiga siyasa. Kuma so da yawa suka shiga siyasa sukan rarraba jam'iyyoyi, sai a ce saura su shiga nan, saura su, don duk jam'iyyoyin ba wanda suka yi da shi. Amma alghaya tubarriru alwasila, suna so su kai ga wata manufa, sai a ce saura ku shiga nan, saura su shiga can, saura su shiga can. Za a zo a haɗe. In ku kuka hau kuka zo ta sama, to daman dai muna ciki. In wanda suka haro suka zo sama, to daman muna ciki. Shi za ga waɗansu ƙasashen sun isa har ga mulki. Yanzu duba Misra, sun yi wa mutane siyasar kishin addini cewa in sun hau shari'a za su yi aiki da ita. Amma da suka canji ƙasar ne aka yi? Sai gashi in shi'a masu fara buɗe ma ƙasa. Eh, in shi'a ma fara buɗe ma ƙasa. Sai gashi Mursin nasu, gwarzon nasu, ya koma yana cewa ba bambanci tsakanin aƙidar musulunci da kiristanci. Yace khilaf ɗin da akwai dinamiki ne. Ya ka ce shari'a, sai ce la la la, shari'a ba ita ce yankan hannu, la la la, hadi ahkam fiqh, wannan fiqh ne kawai, ba su ba ne shari'a. Alhali wannan shari'a ce ta samu mutane suka zaɓe su. An fahimci wannan? To wannan duk yana daga cikin salon yan ikhwan da hanyoyin da suke bi su ainihin cafke mutane. Kamar yadda za ga babban abin da suka yi tasa gaba kuma ake caza mutane a kai, sai su ce ya kamata a kawo gwamnatin musulunci. Me manar? Sai su ce kawo gwamnatin musulunci. Sai a za ga kullum suna ƙoƙarin nuna muku kurakuran shugabannin don ba su son ku yarda da su. Sannan kullum za ka gani sukan yi ta bayyana mutane matsalolin da musulmai suke a cikin ƙasashe daban-daban, don a gamsar da ku ku ji cewa lalle ya kamata a kawo gwamnatin musulunci. An fahimci wannan? Wannan yana daga cikin salonsu, ad-da'wa ila al-khilafati ar-rashida. Wanda kun ga annabi da ya zo sallallahu alaihi wasallam, da ya zo yake da'awa, ba ce ai ku zo mu kawo gwamnatin musulunci ba. A tauhidi ya kira zuwa gare shi, sallah, azumi, gyaran ɗabi'u da sauransu. Babu wanda zai gaya ma gararar da aka yi bikin kafa shari'a a garin Madina.
Da'awar ce juyin juya hali aka samu da yanayin da'awar ya bayar da mai shari'a ta kawo. To su kuma ita karan kanta da'awar ta tauhidin ba su damu da ita ba, amma kullum suke son mutane shine a yi ƙoƙari dai a kafa shari'ar musulunci, shari'ar musulunci, shari'ar musulunci. Shi za ga wazozinsu da huɗu ga mutum kawai ya yi damuwa da tahiyar siyasar duniya. Ku lura, na daga cikin abin da ake bata matasa lokaci da shi shi ne a zo a tara ku, za a yi muku seminar ko za a yi muku muhadara, a yi ta ba ku labarin siyasoshin duniya. Amurka ga matakin da ta, Ingila ga matakin da ta wa da shugaba kaza kaza, ga tsarin da ke kahirai, ga abin tare da cewa asali musan sirrin kahirai da tahiyar duniyarsu, wannan abu ne mai alkhairi, amma ba aikin ɗaiɗaikun mutane. Ni yanzu na yanzu in tara ga tsarin Amerika, ga tahiyar Amerika, da ni da kuma za mu iya ga Amerika. Ha? Yawwa, to akwai waɗanda suke su ne jagororin musulmai, manyan malamai da jagororin al'ummar musulmai suke kula da wannan. To amma su kuma wannan labarun za a samu kishin musulunci da su, da wannan labarun za a rinka profiti ana sukar shugabannin. A ce ku duba shekara nawa ana kashe mutanen Falastin, amma zai na gwamnatin Saudiya take. Aha, daga nan an sokar maka ƙasar Saudiya. Ina gwamnatin Misra take? To ballantana waɗannan shugabanni namu ya ku bayu shikenan. Ko wa'azi suka zo suna in kai suna tarihin wani shugaba adili ko shugaba azzalimi, ba wai ana baka tarihin ba ne kawai matsayin tarihi, manuwar a soki na ku shugabanni. A ce Umar bin Khattab yayi kaza, Umar bin Abdul Aziz yayi kaza. Kun ga ba irin waɗannan, to ga yadda ake so a kai da ba irin waɗannan shugabanni ba ne. An fahimci wannan? Da wannan yana daga cikin abin nan su, abin da suka yi damuwa da shi. Sannan kuma na daga cikin abin da suka yi damuwa da shi, shagaltar da mutane da waƙe. Al'anashi, wanda suke cewa wai waƙoƙin musulunci. Su ne wanda za ka yi da yawa mutane na sa cikin wayoyinsu, ya kai mutum a kan kashe take ƙara, to za ga ana koya matasa waɗannan. To abin da ke cikin hatsarin waɗannan alashi ne, wani lokaci akwai waɗanda cikin suna caza matasa ne, suna zaburar da kai zuwa ga jihadi. Yanzu akwai wata wadda suka yi wadda ake cewa ka tashi ka je kai jihadi. Suka ce ka tashi tashi na zarumai, da larabci ake cewa kada ka waiwaye baya ka shira mahaifiya ko kuma matarka, kawai dai ka je ka gabatar da jihadi. To irin waɗannan saƙonni ake isar ma matasa. Shekarun baya da suka wuce, irin waƙoƙin su mujahidai da ake, wanda ake kira, waɗanda wai ake kira su mujahidai, irin su ya alƙa'idan da sauransu. Ai akwai irin waɗannan waƙoƙin nasu har yanzu kuka su Boko Haram da sauransu, in suka hitar da sanarwa za ka yi ana sa irin waɗannan waƙoƙi, saboda abu ne masu zaburarwa da tasiri. Amma malaman sunna su Muhammad Nasiruddin Albani da makamantansu tun suka yi fatawa, su Sheikh Al-Fawzan suka ce waɗannan musulunci ba ya da abin da ake kira rashid islamiyya, bidiyoyi ne kawai. Shi ne za ga yau hatta wai gidajen talabijin da gidajen talabijin musulunci ko gidajen talabijin na sunna su ne za ka yi ana sa a madadin waƙoƙi. An fahimta? Ko ya zama to shi ne ana so a gurin logo na tele ne shi za a rinka sa. Ko wani malami ya zo yana wa'azi, kahin ya fara wa'azi sai ga ana sa irin wannan waƙoƙi. Ko kuma abin da suke kira al-mu'athirat as-sautiyya, ababen sauti masu tasiri a jiki. Sai ga wani malami yana wa'azi sai a ɗauko wani sauti mai kama da kuka kuka wanda ke nuna wata damuwa wanda zai isa ka zubar da hawaye, sai a ƙara cikin wa'azi. Wannan duk aikin su. An fahimta? Bayan malamin na caji, in magana ce ke labari ke bayarwa na bayan na ban tausayi, sai a samu sautul hazin, wani sauti da wanda yake nuna damuwa. In abun murna ce, a kawo abin da ke, to haka za ka yi suke. Da wannan waƙe-waƙen ake shigartar da samari, a sa su su yi ta harda, a rinka caza su da su. To wannan shi yasa asulin wannan waƙe-waƙen daga ina ka samu shi? Ɗabi'a ce ta Kiristoci asulin ta. Wanda sufaye suka shigo ma mutane ne ta da a cikin musulunci. Kada kai min zancen cewa to ai akwai alƙasa'id, akwai shi'iri a musulunci. A'a, babin shi'iri daban, wannan babin daban. Wannan za ka yanzu har concert suke, irin wannan da ake kira masu waƙoƙin musulunci, har concert suke har a nan ƙasa. Sai ka sun zo concert. Hassan ibn Sabit ka taɓa shi ya concert? Shi shi'iri yake, kasida yake yi, ba irin wannan shirman ba.
Wani lokaci ga har da mata, har da muryar mace, waɗansu ma har da kiɗa kai suke sa su huta gaba ɗaya. Kowa ya san dai yanzu dai kiɗin da ake ma a huta. Haka yana daga cikin salon 'yan Ikhwan, yana daga cikin salon su aiki da fina-finai. A ce to mutane ya kamata su rinka tahiya daidai da zamaninsu. To yanzu hankalin mutane ya karkata ga kallon fina-finai. Ku duba 'yan fina-finan nan na Hausa, wani Izzar So, wani Labari Na, wani menene, mutane na kallo sosai. To mu mi zai hana mu ma mu zo mu fim? Idan muka yi fim ɗin nan, amma mu isar da saƙon musulunci, sai a ce, "Ah, masha Allah, wannan tunani ni'ima." Sai a zo a samu miji na ƙarya, mata ta ƙarya, a ce gidan wani kan ƙarya, ga motar wani ƙarya. Yayi shigar wanda ba irin shi. Fim tun daga farkon shi har ƙarshen shi ƙarya ce. Shi yasa al'allama Abdulsalam ibn Barjis ya rubuta littafi, ya tattara fatuwoyin malamai da dalilai da ke tabbatar da cewa fim haramun. To amma har yanzu ai akwai hatta gidajen talbijin da mutane na musu kallo, saboda sun ɗauka cewa waɗannan talbijin suna ga karantar da addini ne, suna isar da saƙo, amma su gidajen talbijin da kansu ke ɗaukar nauyin saka fina-finai. Kuma abin da zai ba ku mamaki, su waɗancan 'yan wasan Hausan su ne ake gayyato kuma su zo su yi wannan. To yanzu dan Allah, an zo an maka fim a tilan da ka ɗauki tele sunna, an ɗauko 'yan wasan Hausa. Kai ka ce a gidanka ba a kallon fim. To amma in suka yi kafte suka kawo, in ka zo kai su me za ka ce? Ce, a kai ka ce, ɗaya daga cikin guda yake gaya, ya ce, idan aka ce, biyar ne, aka ce, a kai ka ce mun kallon wannan tilan. Ya isko suna kallo. Lahin su ne. Su wannan annuwa sun ce tele ta me? Ta sunna. To kuma 'yan wasan kwaikwayon nan dai da kuke tsine ma albarka kan mimbari, su ɗin ne aka sake gayyato suka zo suka yi wannan. Su kake kallo a nan, ni zai hana ka je kalle su a can? Wai amma ana ganin wata hikima ce, wata ƙwarewa ce, wani salo ne na iya da'awa da kiran mutane. Yanzu Ƙur'ani in bai shiryar da mutane ba, karanta hadisai bai shiryar da mutane, sai fim. Kuma ba a wa'azi da ƙarya. Ƙur'ani cewa ya "Qul inna ma unzirukum bil wahyi." To haka za ka ga masu tunanin nan na Ikhwan, hatta a Ikhwan sai ga ana tiyatar ko kuma za a sketch a ce ga wallahi za ga wanda zai hito da siffar shaidan. Ita shi ne shaidan. A ba shi wani sabon ya shashafa ya hito a ce wai wani ya zo zai shiga makewaya sai ya shiga bai yi addu'a ba, shi kuma wannan shi ne shaidan ne. Sai ya ba shi tsoro. Sai a ce to kun gani haka mutum yake, abin da ke faruwa kenan in dai ba ka yi addu'a ba. Wanda ya shirka ce jama'a in za a shiga makewaya a yi addu'a. Annabi ya gani cewa kaza kaza kaza, shikenan. A so ake sai an maka ko ana cin abinci a gudu wani shine shedan din ya zo yana cin abinci tare da shi saboda yin bismillah, yana yin bismillah sai ya ruga da gudu. Kai yanzu a wasan kwaikwayo ka hito a shedan. Ha? Shi da Sheikh Abdulrazak Al-Badr a cikin wani darasi shi da yake sa yake cewa yakan yi mamaki yadda mutum zai iya karɓa a ce ya hito a matsayin shedan. Kuma ba mamaki a sa ka kai bid'a dan a isar da sako. Ba mamaki kai shirka dan ka isar da sako. Yanzu hatta yan wasan Hausa ɗin nan da suka fim din Ashabul Kahfi ko fina-finan suke cewa wai na musulunci ne, wai isar da saƙon musulunci ne. Sai ga mutum ya zo ya ma gunki sujada wanda shirka ce, ko ya zo ya ma wani sujada wai dan ya gwada ma mutane. Sai ka yi shirka dan ka kiran yo mushriki. To me bambancin ƙarshe yanzu kenan? A duk da ba duk wanda ya wannan ba muke kafirtarwa, amma dai babu ko shakku wannan kuskure mutum ka zo ka yi abin nan, ka yi shirka. Haka cikin fina-finan na lokaci akwai labarin da kirkirarre ne, kirkirar labari. Shi yasa hatta fina-finan da ake yi cewa fina-finan annabawa ko fina-finan sahabbai, dukkan shi malamai sun yi fatawa kan cewa haramun. Saboda yanzu da Allah kai an ce ma an yi fim ɗin Annabi Yusuf, wanda ka gani a matsayin Annabi Yusuf ɗin, da an kira suna Annabi Yusuf za ka tuno shi ne za ka tuno. Wannan ya zo ya fim ɗin Umar, da an kira sunan Umar shi za ka tuno. Wato an ɗauke ƙwaƙwalwarka daga tunanin Umar a matsayin wani gwarzo da aka yi a tarihi. Yanzu an zo an rakkaba ma shi kan wani mutumin da watakila ba ma musulmi ba. Dan cikin fina-finan akwai da ba musulmi ba.
Akwai wanda 'yan Shi'a ne ke tsara su, kuma su isar da saƙon Shi'anci a ciki ba tare da mutane sun gane ba. Kamar yanzu fim ɗin Annabi Yusuf ɗin da suke cewa. Sauran shi ma littattafan Yahudawa ma ne aka ɗauko aka yi su a aikace, kuma aka tabbatar da mabda na al'imama a ciki. Amma mutane ba su sani ba. Kallo kawai suke a matsayin fim. Wai har gani ake an yi wani ƙoƙari. Haka fim ɗin da ake kira fim ɗin Umar, wanda waɗansu ababen dole sai an yi kayayyaki a ciki. Za ga ɗan Ikhwan suna da tarkizi da kuma ba da mahimmanci sosan gaske kan fina-finai da abin da ya kama da wannan. Sannan kuma yana daga cikin sana'ar Ikhwan shagaltar da nuna mutane cewa ba iya da'awa a wannan zamanin sai ƙarƙashin ƙungiya. Wannan shi ma manhaji ne na Ikhwan. Nuna mutane cewa wai da'awa ba ta iya yiwuwa ne yanzu kai da'awa sai da me? Sai a ƙarƙashin ƙungiya. Yanzu mu da ba mu cikin ƙungiyoyi, akwai da har barazana suke muna. Muna nan da ku, lokaci zai yi wanda sai kun rasa inda za ku. Muna nan da ku, wayansu suna cewa suke wai inuwa su ce muke sha. Kai yanzu ƙungiyar ka ta isa ta yi wa Ahlus Sunna ko Salafiyuna inuwa, ƙungiyar ka wanda kun kasa riƙe ta ma tsakanin za ta yi wani inuwa. Muna nan da su. Nan zuwa gaba ana nan ana tsare-tsare, ba a wa'azi sai ƙarƙashin ƙungiya. Ka bari in wannan lokacin ya yi, kaga yadda za mu yi da kai. In mun zo a ƙungiyar ka kore mu, kar ka karɓe mu. In mun zo kar ka karɓe mu. Ba so da kake mu kunya ba. To in mun zo kar ka karɓe mu. Ba shi kenan ba. Da aka nuna mutane cewa dole in za a yi da'awa sai an yi ƙungiya. Saboda me? Tabbatar da waccan manuwar ta ƙungiyanci. Tabbatar da waccan manuwa ta ƙungiyanci. Shi yasa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen yake cewa maganar waɗansu da suke cewa la yumkinu lid-da'wati an taqwa illa idha kanat tahta hizbin, ya ce wannan hadha laysa bi sahih. Yace ba gaskiya ba ne. Bal inna ad-da'wata taqwa kullama kana al-insanu muntawiyan tahta al-kitabi wa sunnati nabiyhi muttabi'an li athari an-nabiyyi wa khulafa'ihi ar-rashidin. Da'awa kan tana ƙarfi, ƙarin da shi ne kana ƙarƙashin Qur'ani da Sunna. Gwargwadon riƙon ka da Qur'ani da Sunna, gwargwadon da'awar ka za ta yi ƙarfi. Da haka su daina yaudarar ku cewa ku zo ku shigo ƙungiyoyin dan ba iya da'awar ba ƙarƙashin ƙungiya ba ne, ƙarya ce wannan. Doka ce kahira wanda ke a ƙasashen kowa yana da ‘yancin ya addini shi, ba wanda zai hana ka. Laicity. An fahimta? Sannan idan gwamnati ce ta farillanta min cewa yanzu ba zan yi wa'azi ba sai na samo ƙungiya, a lokacin ni ma ina da sai in yi ta, sai na zo wajenka. Ina da sai in yi ta, saboda ta zama to min me? Lalura. Tunda ba zan bar da'awar ba, ta zama to min lalura. In ta kama lalura dole sai an yi da'awar ƙarƙashin ƙungiya, a lokacin sai mu nemi mahita. Amma zuwa yanzu ba wanda yana kai da'awa ba kai. Ga ta nan ƙungiyoyin naku kullum bombu suke. Kullum bombu suke. Yadda ka san an ƙulla madara a leda, kullum kwanaki na ƙara ta tana ƙara kumbura. Wani lokaci sai ka ji ku. Yau kuna ku kaɗai ƙungiya guda. Gobe sai ku rabu kusan biyu. To ɗaya daga cikin biyu nan kuma sai ta bus, ita ba ta rabu. Kuma wani lokaci abin da za ka ba haushi, abin da ke raba su ɗin babu matsalar aƙida ko guda ciki. Daga shugabanci ko waɗansu ‘yan ababen da dai ba sai an yi su ba. An fahimci wannan? To da haka wannan yana daga cikin ababen da malamai suka tabbatar da cewa tunani ne na ‘yan Ikhwan. Dasa mu mutane a zukatansu cewa, dasa mutane kan cewa ba iya yin da'awa sai me? Sai a ƙarƙashin ƙungiya. Sannan da ƙoƙarin nuna mutane cewa ‘yan Ikhwan yau aikin da suke ba wanda ya musulunci shi. Haka suke cewa. Sai a nuna maka cewa gwagwarmayar da ‘yan Ikhwan suka yi, da yadda suke tinkarar zaluncin gwamnati, da yadda suke ba musulunci gudunmuwa da rubuce-rubuce da kaza da kaza, sai su ce ma babu wanda ya ma musulunci wanda a wannan zamani. Har yau da ƙarya ce. Gwagwarmayar da jihadi da umarnin da Muhammad Nasiruddin Albani ya yi ma sunna shi kadai, ka haɗa kaf ɗin Ikhwan ɗin duniya, wallahi ba su iya yin shi ba. Dukkan su, kar ka cire ko ɗaya.
To ballantana an ka haɗa da sauran manyan malaman sunna ne. Tunda musulunci ana taimakon shi ne da ilimi, ba wai da jahilci ba. Sannan kuma yana daga cikin ababen da 'yan Ikhwan suke ƙoƙarin tarbiyyantar da mutane a kai da ɗora matasa a kai, tallata wa mutane cewa musulunci kullum a baya yake. Kullum ƙoƙarin nuna muku ake kamar kullum baya muke. Shi yasa in sun zo cikin wa'azinsu, in shugaba ne ba a kama ku alherin shi, kullum sai dai kura-kura. Ba su faranta musulmai rai da cewa alhamdulillah yau musulmai a duniya adadinsu miliyar 1 da kaza da kaza, musulmai a Faransa sun yi kaza na alheri, musulmai a Falastinu suna kaza, a Saudiya gwamnati ta yi kaza, ababen alheri. To sai da su yi ta yaɗa kura. Idan aka gurin wani shugaba ya ba mace hannu, to shi kenan su sun samu shayi a wannan satin. Gudan sati wannan za a yi tattauna a kai. Duk ba su ke ce a yi muwazana ba, to in an zo kan mutanensu ne ake muwazana. Amma wanda duk ba mutanensu ba, shugabanni da sauran al'umma, to nan babu zancen muwazana. A nan babu zancen a yi muwazana. Haka kuma yana da cikin manhajinsu suka yi ƙoƙarin tarbiyyantar da mutane da shagaltar da su wajen karatun jaridu. Za ga duk wani labari, wani lokaci kai waki wai da su ji labarin. Bibiyar jaridu, mutum ya kamo France 24, ya kamo Al Jazeera, ya kamo Al Arabiya, ya kamo RFI, duk wani labari, BBC Hausa, BBC kaza, duk ko da yaushe ana bibiyar su. Sai ke mutum ya ba da lokacin shi mai yawa a wajen bibiyar labaru. Da haka a cikin su ma za ka samu idan aka zo ana da za a zo a yi seminar, ko a zo a yi daura, ko a zo a tara mutane za a yi wa'azi. Akwai mutumin da za a kawo shi ne kawai na musamman don ya ba ku labarin abin da duniya take a ciki. To za a ƙarshen ta wannan mutumin bai ma bambance hadisai ingantattu da sahihai da da'ifai. Ba ya da wani ilimi, amma sai a bashi. Wanda wannan yana daga cikin manhajin ikhwa, kuzuzuta mutum a kai shi matsayin da bai kai ba. Za ka ga malaman da suke manya-manya sai ƙoƙarin kushe musu. Da za a nuna kamar su Bin Baz ɗin nan malaman gwamnati, ce muku Bin Baz, Usaimin, su Fauzan, sai a ce waɗannan malamai suna da ilimi, suna da fikihu, amma matsalar ƙarƙashin gwamnati suke, kuma gwamnatin nan tana matsansu, da haka ba su iya fatawa sai abin da zai dacewa da ra'ayin gwamnati, da haka su malaman gwamnati. To yanzu duk malamin da aka ya cusa maka cewa malamin gwamnati, me zai faru? Shi ke da kare da shi ke. To amma sai ga wani fitinan ne wanda ba komai ba yake a ilimi sai su kumburar da shi. Yanzu galibin masu yan wa'azin nan nasu da Faransai da sauransu, za ka ga mutum ba da ilimi ba ne, surutan banza ne da labaru da sanin yadda actuality take ta duniya da abin da ke faruwa da sauransu. Za ga wannan ne ke cika labaru, sai kai shekara 10 kana sauraron shi, ko wannan baka iya. Kai shekara 10 kana sauraron shi, ba ka bambance tauhidi da shirka da bid'a. Amma sai a cikin shi ce shi inda malam wane ke birge shi, yana da actuality, ya san abin da ke faruwa, ya waye. Me amfanin wayewar kai in baka da ilimin shari'a? Shi yasa a larabci sukan ce mai fiqhul waqi', sai su ce su Albani, su Bin Baz, su Usaini kamar malamai ne ƙauyawa, ko a gaya ma ƙarar ko a fakaice, kamar kun san su da yake ba su yi karatun boko ba, ba su san inda duniyar ke fuskanta. Shi yasa a cikinsu da za ka samu mutumin da ya yi karatu, za ka samu da za ka zo za ku tsaye a gabansu mutumin da ya yi digiri 3 a shari'ar musulunci, da wanda ya zo ya karanci filozofi yana da lisansa a kanta, mai filozofin nan za su girmamar da shi saboda wannan mai doktora a musulunci, saboda suna ganin wannan ba ƙauye. Shi yasa ko a wajen shigarsu za ka sun yi so su ɗan kwatanta kansu da turawa. Za ga mutum da gemu ya sha kwastim a nan ƙasashen, kuma ya sha ƙauya, ya yi zanzaro, amma kuma wannan sai ƙasa. An fahimta? Yanzu a nan ƙasar mu za ka yi kwastim.
Ha? Al'adar mu ce? Ba al'adar mu. Kashi kamar in kashe ƙasashen da al'adar su ce. Kana yi kasa ce, tunda ƙasashen su. Za ka ji ba za yi shi ba ya ishi. To haka irin wannan sai a nuna maka waɗannan su ne malamai wayayi. Ga mutum gemun yana ɗan tahzibul kamal ko tahzibul tahzib, wani ma at-tajridus sarih yake gaba ɗaya yake kwashe. Kuma duk mai ƙoƙarin nuna a riƙe sunna daram, bid'a kawai bid'a ce, sunna kawai sunna ce, shirka kawai shirka ce, sai a ce mutashaddid, cewa da zahiri, cewa da yana tsananta. In ka ce rage gemu ko aske gemu haramu ne, a ce mas'ala khilafiyya, malamai sun yi saɓani. Ko shi mutum ya ce kai, da ba su gane ba da wannan suna nan wai tsakiyar ƙwabiwa da ba su gane ba. Ko ga mutum ya hisa irin malaman irin su Kardawi masu son zuciya, wanda za a tambaye shi sauraron waƙa ya ce a sauraron waƙa halal ne ba matsala ba ce. Halal ne ba matsala ba ce. Da irin fatoyin waɗansu da ke cewa wani ma ce a sauraron waƙar wajibi. Duk wanda ya mutu baya sauraron waƙa to ya gama cutar kai shi. Ci kaji wani sabon fikiyo. Da haka za ka ga ma'ilmantan shari'a ba su girmamar da su kamar yadda suke girmamar da ma'ilmanta na ainihin zamani. Da haka za a shagaltar da ku sauraron labaru ko ba ku labaru da ainihin sauransu. Lokacinmu yana tafiya. Na daga cikin da'awarsu za ku gansu kamar yadda wannan bayani ya ɗan gabata a kai, sun yi kula da matasa. Sun yi kula da matasa da 'yan mata sama da kowa, ta yadda za ku ga suna sani, sun san da cewa waɗannan shugabanninsu ne, waɗannan su ne ake sa ran su zan yara manyan gobe. Kamar yadda yana daga cikin sauransu da malamai suka ƙididdiga, sukan kai makura a wajen siffanta da ɗaukaka mutumin da ke cikinsu, wanda wannan shi ma bayani ya ɗan gabata a kansu. Sannan kuma yana daga cikin manhajin Ikhwan wanda su da yawa waɗansu ƙasashen wannan ya bayyana sarari, mubaya. To zai irin su Falasɗin da irin su Misra za ka ji ƙarara akwai bidiyo kan ma da za ka shiga a intanet za ka same su wanda suna yin mubaya ga manhajin Ikhwan, cewa za ka yi mubaya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya nuna shi ne shugabanku na musulmai shi ne shugabanku. Amma wani ya zo da wata ƙungiya ce sai ka yi mai mubaya ala sam'i wa ta'a fil manshat wal makra, bayan ga shugaban musulmai a ce shi ne shugabanku, wannan sunna ba ta san shi ba. Wannan sunna ba ta san shi ba. Yan uwa musulmai, lokaci yana ƙurewa, tare da cewa hawar yau akwai sauran ababe. Yana daga cikin manhajinsu, kamar yadda na gai a baya, mulisa wannan a matsayin gaba mai zaman kanta, shagaltar da matasa da ababen da ke sa farin ciki. Kawai za ka iya gani a ce to an shirya picnic, ashe bakin daji ko bakin ruwa ɗan shakata, ko sai wannan ababe na birge matasa, to da wannan ake farautar su. Ko a ce an shagaltu da yin ƙwallo, an fahimta, ko an shagaltu da zuwa sharan makabarta. Haka kuma yana daga cikin manhajin su al'ibadatul jama'iyya, tsara wa mutane ibada ta jama'a. A ce gobe kowa ya tashi da azumi da nafila, a ce yau da dare kowa ya tashi ya ƙiyamun layli. Ba mamaki ba idan azumi ya zo, malamarku ko malaminku ya ba ku takarda a sa nan azumi, nan ƙiyamun laili, nan sadaka, nan zikiri, nan karatun Qur'ani, a ce kullum kai ka rubuto, muna so mu gani ƙarshen wata ne kai. An fahimci wannan? Ko idan shugaba ya zo da wani abin da ba yarda da shi ba, ko musulmai sun shiga wani hali su ce to jama'a muna sanarwa gobe kowa ya azumi saboda mu yi addu'a muna da azumi. Wannan bid'a ce. Annabi wata matsala ba ta zo a ce masa akwai ba, gobe kowa ya tashi da azumi a yi addu'a. An fahimta? Ban yi ba. Raqibun sun zan raqibun atid ko. To wannan duk yana daga cikin tsarin 'Yan ikhwan, a je a yawon buɗe ido, a tsara ibadodi na jama'a, ko a ce a je misali a je mize, ce za a je yawon a buɗe ido a ga namun daji. Duk wannan za a je. Maimakon a zo a zauna da ku a koya muku Qur'ani, a koya muku hadisi. Wannan shine manhajin da ku lura tare da sauran ababen da muke gani ba wai haramun ba, amma abin da malamai suke mai ikhwani inkari mai da shi shine manhajin da'awa. Yanzu kawai gaban kanka sai ka ji bari ka je ka yi balo, ka cika sharuɗan da malamai ke cewa ya cika ba laifi, dan ka motsa jikinka, wannan ba laifi ba. Amma mu ce yanzu mun mai da yin ƙwallo wata hanyar jawo mutane zuwa ga da'awa, to me yasa duk bai da wannan ba? An fahimta? Wannan yana daga cikin ababen da ya kamata matasa su sani kuma a fahimci wannan. Sannan yana daga cikin salonsu ƙoƙarin wajabta ma mutane yanke alaƙa da kayan turawa lokacin da wani bala'i ya hau. Misali, idan wani kahiri ya zagi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, to sai ka isko a matsayinsu wanda ba su ba ne shugabanni, sai su ce suna kira ga musulmai daga yau kar kowa ya ƙara shan man Faransa, kar kowa ya ƙara sayan kayan Faransa, a yanke alaƙa da su. To wannan manhaji ya ikhwan, manhaji ne na ɗan ikhwan. Tunda ku duba asuli saye da sai suwa tsakaninmu da kayan halal ne ko haram? Ha? Halal ne. Annabi ya sayi kaya da Yahudawa, ya yi mu'amala da su da abin da ya kama da haka. Amma idan irin wannan matsalar ta taso ta yanke alaƙa, ko su ce su hito su ta zanga-zanga, su ce wallahi sai an kori ambasar ɗin ƙasa kaza da garin. Wannan duk manhaji ne ya mutane wani abu kuma su abu bai. To yau in baka yadda kai da ikhwan ne ka bari. Yanzu kwanan baya kan abin da ya faru, ko ya kai shekara yanzu ko wuce shekara na France, bayan shekara ku lokacin da mu muka ce jama'a yanke alaƙa da kayan Faransa, abincinsu, abincinsu da sauransu, yana buƙatar umarni na shugaba. Saboda shi shugaba shi ne san wane irin kaya ne na daidai tasirin rashin sayan kayan mu gare su da kuma tasirin rashin zuwan kayan su gare mu. Sannan koman da ɗin da aka yi lansi da wanda ba a yi lansi ba, shi ne ya san wannan. Yanzu misali, a matsayin ka na ɗan Nijar, ka je kayan koman da ɗin kayan Faransa miliyan 40 ka zuba a shago, sai aka ce kar kowa ya sai kayan Faransa, to sai muka yi sayan kayan shagon Faransa ta yi hasara ko kai? Ha? Da Allah ya hasara. Musulmi ya hasara. Shi yasa muka ce waɗannan ababe ababe ne wanda gwamnati ce ke iya tsara su. Sai da ce mun gimtsa alaka da ƙasa kaza, mun daina sayan kayan ƙasa kaza. Wani ma har ya ce duk wanda bai yanke sayan kayan ba ya nuna baka kishin manzo Allah. Ko wani ya ce duk wanda bai hito zanga-zangar ba, wannan ya nuna kayan da cin mutuncin da aka yi wa annabi. Ko duk wanda bai hito ya Allah wadare da wannan abun ba, Allah ka tsine mai. In yana da rigar sarauta, Allah ka keta ta. In yana da rawa, in yana da magana, Allahu akbar. La yusru al-islam bi hada. Ba haka ake taimakon musulunci. Zagin annabi yana cutar da musulmi a zuciyarka, kana jin zagi. Amma shin a zamanin annabi ba zagi annabi ba? Yaya annabi? Ba a taimakon musulunci da jahilci. An fahimta? Shi yasa lokacin da suka zo da wannan salar a yanke sayan kayan kaya kaza, ƙasa kaza, a yanke sayan kayan su, malamai suka yi musu raddi irin su Ibn Baz, irin su Ibn Uthaymeen, irin su Sheikh Salih Al-Fawzan da irin su Al-Luhaidan. Sannan yana daga cikin salon yan ikhwan ƙoƙarin raba matasa daga malaman sunna, ƙoƙarin yanke alaƙar su. Yanzu misali, za ka yi ɗauko maganganun su Albani sai ka karanta ma mutane, sai su ce a'a, wannan malaman ba su san yanayin ƙasar mu ba, mu ne muka san yanayin ƙasa, da haka mu ne za mu yi fatawa. Su kuma tasu fatawar ta samu wancan malaman. Ku duba zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, Mutum zai taso daga Makka ya zo Madina, ko ya taso daga wani ƙauye ya zo ya tambaye annabi. Ya aka zo tambayar me ake, ana gaya wa annabi abin da ya faru, sai ya ga me hukunci. Daga sassan duniya ake tashi a ɗauki tambayoyi a kai Imamu Malik, ya je ya ba da amsa a kansu. Wani ya to daga wata uwa duniya ya zo ya tambayi Imamu Ahmad. Malamai ba su san cewa ba dole in zaka ba da fatawa sai ya zama to kana cikin ƙasa. In dai aka sif dama al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwuri. Hukunta abu yana buƙatar ka san shi. Idan an siffanta ma abu, lokacin za ka yi bayani. Ko kana cikin ƙasar, akwai lokacin abun zai faru baka nan, ai labari ne za a baka. Wannan wani salon su ne na gimtsi alaƙa tsakanin mutane da malamai, su daina sauraron malamai. Sai alƙawarin da ɗauka na cewa daga ƙarshe za mu zo mu gayi littattafai da malamai suka rubuta akan ‘yan ikhwan. Littattafan da aka rubuta da yawa, zan ga kaɗan daga cikinsu. Daga ciki akwai wannan littafin Jam'u Shatat fi ma kutiba an al-ikhwan min mulahazat. Na ɗaya ke. Na biyu akwai littafin Al-Mawrid al-Azb zulal na al'allama Ahmad ibn Yahya an-Najmi, yana da fa'ida ga duk ɗalibin ilimi ya karanta wannan. Akwai littafin Risalatun ila al-akh ko Risalatun la Risalatun ila al-akh al-muntazim, Risalatun ila al-akh al-muntazim fi jama'ati al-ikhwan, ita ma risala ce mai kyau. Sannan akwai risalar ɗaya daga cikin malamai ɗan ƙasar Yaman ne, Limadha taraktu manhaj al-ikhwan, saboda mi ya bar manhaji na ɗan ikhwan. Zai fa'idance ka wannan babin ka karanta littafin Sheikh Salih Al-Fawzan wanda Jamal Ibn Fuihan ya tattara, Al-Ajwibatu An-Nafi'a. Al-Ajwibatu An-Nafi'a shi ma yana da fa'ida a wannan babi. Sannan domin raddi ga malamansu, akwai littafin dama da malamai suka rubuta. Daga ciki akwai littafin Sheikh Rabi' ko littafin Sheikh Rabi' umuman wanda suke raddi ga Sayyid Qutb, da littafin As-Sururiyya, da kuma littafin Al-Qutbiyyatu hiya al-Fitna. Wannan littafi ne mai kyau sosan gaske, Al-Qutbiyyatu hiya al-Fitna, da makamantan waɗannan daga cikin littafai wanda ɗalibin ilimi idan ya karanta su zai samu fa'ida. Abu na ƙarshe, wa musu jama'an nan ta ikhwan, lokacin da suka bayyana a karon farko, za ka iya samun maganganun malamai na da, tsohin maganganu wanda malamai suka yi su, ko ba su kushe su ba gaba ɗaya, su ga cewa suna buƙatar su ɗan gyaggyara wani abu kayan halinsu ya gama bayyana gaba ɗaya. Amma daga baya malamai suka wannan fito, suke canza fito, suka ga cewa ƴan ikhwan ɗan biɗa. Daga cikin malamai suka ga cewa ƴan ikhwan ɗan biɗa ne tun da jimawa akwai al'allama Ahmad Shakir, ya ce su ne khawarijawan wannan zamani. Al'allama Ahmad Shakir. So a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce laysa sawaban an yuqala inna jama'at al-ikhwan min ahli sunnah. Yace ba daidai ba ne kace ƴan ikhwan ahli sunna, li'annahum yuharibuna sunna. Yace don hada ba suke da sunna. Daga cikin malamai akwai Irin Ibn Baz, fatawar shi ta ƙarshe da ya Ta'if a karatun Muntaqal Akhbar, wanda ma ya ce da ƴan tablighi da ƴan ikhwan ya ce suna cikin firkan nan 12 batattu. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, ɗaliban shi sun tabbatar, sun nakarto cewa ya faɗa cewa da 'yan tabligi da 'yan ikhwan dukkan su 'yan biɗa. A Sheikh Salih al-Fawzan ya barranta da gare su. A Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad shi ma haka. Su a Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi, su a Sheikh me ake cewa, su a Sheikh Salih al-Luhaidan, duk sun yi magana akan ikhwan. Su a Sheikh Muqbil, dukkan su waɗannan sun tabbatar da cewa 'yan ikhwan 'yan biɗa. To waye rage ma cikin malaman duniya su? Ha? Waye rage maka? To matsalar da ke faruwa a nan ƙasashen, idan mutum ya zo yana da wata ƙungiyar shi ko wata yadda ya shi, aka ce kura kan manhajin ikhwan, Allah ya isa, duk wanda ya ce mu dan ikhwan ba mu yayi ba, Allah ya isa za ka yi ba. Ka duba ababen da aka kididdiga cewa kuna da su, ta tabbata kuna da su na ɗaya kenan. Sannan ta tabbata ɗabi'u ne na 'yan ikhwan, na biyu kenan. Me zai biyo a baya? Sai ku tuba ku bari. Ba wanda mu ba wanda muke fatar ya jahannam, ba wanda muke fatar ya fitar daga sunna, babu shi. To amma ba za ka iya sa rigar sunna ba Ka zo kana tabbatar da biɗa kuma a ƙyale. Wannan ba zai yi ba. Da haka dole a yi maka raddi, dole a bayyanar da manhajinka. Kaga dai yanzu zaman nan da muka yi kira sunan kowa ba ko? To a shira labari insha Allah. Allah subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina ba ku lokacin na tsawaitar awa 1 da minti 44 muka.